الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci, Masjid Ibadur Rahman a New GRA da ke cikin garin Gombe. Muna fatan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya haɗa mu a cikin rahamarsa kamar yadda ya haɗa mu. Abinda aka ce ne magana a kansa shine alfiqhul Islami, ahammiyatuhu wa tariqu talabihi, wato fiqhu na addinin Musulunci da mahimmancinsa da kuma hanyar da ake bi a same shi. Wannan topic ɗin topic ne mai mahimmanci kuma mai wahala, kuma ba a taɓa gayyata na aka ban topic irin wannan ba sai a wannan masallaci a wannan gari na Gombe. Karatun fiqihu ya fi kowane karatu wahala. Idan ina wa'azi ba na jin wahala, sai ma lokaci mini kaɗan ana ta tattarewa ina tarewa, amma karatun fiƙihun ina yin sa ni wahala nake sha, kuma ina san cewa saboda wahalansa ne wasu suke gudunsa, amma kuma dole ne kuma sai an yi shi idan ana son a san addini. To shi yasa da aka ban wannan topic din na yi ta ƙoƙarin in ga me zan faɗa wanda duk wanda ya zo wannan wajen zai iya fahimta. Domin idan mun shiga wani wajen to wasu za su zama 'yan kallo, kuma ni ba na son masu sauraro su zama 'yan kallo. Shi yasa abubuwa da yawa ba zan faɗe shi ba, amma zan faɗi muhimmai kuma ta hanyar da insha Allahu kowa zai fa'idanta, kar ya zama karatun na ɗaliban ilimi ne kawai. Don an ce fiqihu da hanyar neman sa, kaga sai ka ɗauka ɗaliban ilimi kawai za a yi wa lacca, to kuma na san ba su kaɗai ba ne a nan. Da farko zan fara bayani akan fiqihu ɗin da inda ake samo shi da misalai, sannan kuma in faɗi muhimmancinsa da kuma hanyar da ake samun sa ɗin kamar yadda yake jere a topic ɗin. Ba zan yi taƙadimi da ta'khiri ba, zan yi shi a jere. Wataƙila bayani akan me fiqihu zai ma bayyanar da muhimmancinsa ne. Idan muka ce menene fiqihu a lugha, wasu malamai suna cewa alfaham shine fahimta. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yafqahu qawli ay yafhamu qawli. Annabi Musa alayhi salatu wassalam da ya zo zai wa'azi ya roki Allah ta'ala ya sa mutanensa su fahimci maganarsa. To amma wasu malamai suka ce alfiqhu yana da bambanci da alfaham, suka ce shine alfahamu daqiq ko alfahamul amiq, wato fahimta mai zurfi. Fahimta mai zurfi shi ake cewa fiqhu. Kuma fiqhu yayi kama da haka, fahimtan hukunce-hukuncen shari'a ne masu zurfi, kuma ta hanyar da ake samun ko ake ganewa ma sai an zurfafa wato fahimta kafin a iya ganewa. To sai malamai suka ce abin da ake cewa fiqhu a shari'a shine ma'rifatul ahkami shar'iyya al'amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya, shine sanin hukunce-hukunce na shari'a wanda ake aikata su a aikace, kuma waɗanda ake samo su daga dalilansu na dalla-dalla, ko ce matsala da dalilinta. Abin da yasa aka ce sanin hukunce-hukunce kuma aka yi amfani da ma'arifa, ba a ce al'ilmu ba, wannan ma wata matsala ne wanda ɗalibai za su fahimce ta, shine saboda al-ma'rifa yashmalu al-ilma wa dhanna ko al-yaqina wa dhanna. In an ce ma'rifa, wato zai iya ɗaukan abin da kake da yaƙini a kansa haka yake, da kuma abin da mafi rinjayen zatonka haka yake. To saboda mas'aloli na fiqh akwai inda ake da yaƙini a kansu, Kamar matsalolin da aka yi ijima'i a kansu suke da dalilai na Alkur'ani da sunna bayyanannu. Akwai kuma wanda galibin zato haka ake tamanin hukuncin yake, kuma a hakan za a tafi tun da baka da wani abu wanda yake shiyanci wannan. A nan ne malamai suke sabawa, wannan sai fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. To da aka ce sanin hukunce-hukuncen shari'a, menene hukunce-hukuncen shari'a? Suka ce al'ahkamu jam'u hukumin, wal hukmu fi lughati huwa al-man'u, wa minhu qawlu sha'ir abani hanifata ahkimu sufaha'akum inni akhafu alaykum an aqdiba. Akam jam'i na hukunci, hukunci a lugha shine hana yin abu. An ce an yi hukunci, an hana ayi abu kaza a harshen Larabci. Suka ce a shari'a kuma shine khitabu shari'i المتعلق بأفعال المكلفين بالاقتضاء أو الطلب. Shine maganan mai shari'a ko Qur'ani ko hadisi wanda yake da alaka da ayyukan balagaggu masu hankali, su ne almukallafun, baligai masu hankali, ko dai a nemi su yi abu ko kuma a ba su zaɓi. Idan an ce al-iqtida shine at-talab. Suka ce at-talab din imma an yakuna ala wajhi al-ilzam fa huwa al-wajib, ko dai a nemi abu shari'a ta ce kai abu kuma dole ka kai, kai baligi mai hankali, to wannan shi ake cewa wajibi. Ko kuma talab ne amma ala ghairi sabilil ilzam, ba a ce dole kai ba, wannan shi ake cewa mandubi, shine mustahabbi. Ko kuma ya zama talabul kaffi, an nemi ka kame daga abun ne ba ka aikata ba, shine annahyu kenan. In ya zama ala wajhil ilzam dole ka bari, ya zama haramun. In ko an so ka bari ne ba wajibi ne ka bari ba, sai ya zama makaruhi. At-takhair kuwa shine al-mubah, ko kai ko kar ko ka bari duk ɗaya ne. Wannan ta'arifi shi ya fitar mana da al-ahkamu shar'iyya at-taklifiyya al-khamsa, hukunce hukuncen shari'a wanda aka ce dole mutum ya yi su ko wanda suke da alaka da mukallafi guda biyar, shine wajibi, mustahabbi, mubahi shine ja'izi, shine haramun, shine makruhi. Duk wani juye-juye da za ka yi a duniya, duk motsinka ba za ka fita cikin abubuwa guda biyar ɗin nan ba. Duk motsin da ka yi, duk abin da ka faɗa ko ka aikata, ko dai ya zama wajibi ka yi, ko mustahabbi, ko ja'izi na halal, ko makaruhi, ko haramun, amma ba za ka fita daga wannan ba. To fiqihu yana magana akan wa'annan abubuwa gaba ɗayansu. Idan wajibi ka aikata za a baka lada, in ka bar shi za a rubuta maka alhaki. Idan mustahabi ka aikata akwai lada, in ka bari babu alhaki. Idan haramun ka aikata akwai alhaki, idan kuma ka bar shi za a rubuta maka lada in don Allah ka bari. Idan makaruhi ka aikata ba lada ba alhaki, in ka bar shi don Allah za ka samu lada. Shi ko mubahi shine idan ka yi shi babu lada babu zunubi, kaman cin abinci ko tafiya a hanya. Wannan ba na so in zurfafa magana a kansu, su kaɗai za su ishe mu lacca mun ce za mu yi bayani akan me wajibi da sauransu. To bayyana wa'annan hukunce-hukuncen sanin su shine ake cewa fiqhu. To amma hukunce-hukuncen dole su zama a shar'iyya na shari'a. Idan mun ce na shari'a, kaga hukunce-hukuncen al'ada sun fita. Hukunce-hukunce na wanda abubuwan da aka jarraba, kamar yanzu idan kaga alaman takun kafa lalle wani ya shigo nan, ba ruwan fiqhu da wannan. Ko in ka taba wuta tana da zafi, ko in ka taba kankara tana da sanyi, wannan yau da gobe ne yasa ka san shi. Fiqhu ba magana akan wannan. Ko kuma hukunce-hukunce na hankali, su ma fiqhu ba ruwansa da su. Kamar a ce maka ɗaya rabin biyu ne, ɗaya rabin biyu ne, ko a ce duka ya fi rabi yawa, wannan duk hankalinka zai baka wannan. Sama tana saman ka, ƙasa tana kana taka ta, duk wannan hankalinka zai baka wannan. Wannan hukunci ne na hankali. To sai aka ce al'amaliya, hukunce hukuncen shari'an na aiki, shi kuma don ya fidda na itiqadi shine na aqida. Duk abun da yake da alaka da aqida, to wannan ba fiqhu ne babin sa ba, babin tauhidi shine babin sa, babin aqida shine fannin sa. Duk da cewa aqida ana ce mata al-fiqhul akbar, wato babban fiqhun kenan wanda Imam Abu Hanifa ya wallafa littafi a kansa. To amma dai in an ce fiqhu a islahin malamin shari'a, ana nufin sanin hukunce hukuncen shari'a na aiki wanda zaka aikata da gabanka, ko ka faɗa da baki ko gabanka su aikata. To sai aka ce wanda ake samo su daga dalilai na daban-daban.
Wato dalilai shine kamar a ce kowane abu in ka faɗe shi to ga dalilinsa nan. Wannan abu wajibi ne, to me dalili? Sallah wajiba ce, me dalili? Aqimus salah, ko dai da sallah, ko inna salata kana lil mu'minina kitaban mawquta. Azumi wajibi ne, kutiba alaikumus siyam. Alwala sharadi ne wajen ingancin sallah, saboda Ubangiji ta ala ce allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Ko kuma faɗin manzala sa sama, la yaqbalu Allahu salata ahdikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓan sallan ɗayan ku idan yayi hadasi, yayi fitsari ko ba haya ko rihi, alwalansa ta karye dai har sai yayi alwala. Wannan duka niyya sharadi ne a ingancin sallah, saboda innamal a'malu binniyat. Duka wannan kowane hukunci ka faɗe shi tare da dalilinsa na dalla-dalla, wannan shi ake cewa fiqh, kuma wannan shine ilimi. Duk ilimin da bayi da dalili to ba a ce masa ilimi. Kuma ko da daidai ne ka faɗe shi ko ka san shi, in baka san hujjansa ba to sunanka mai taƙalidi. Sai a ce kai ba faƙihi ba ne, kana kwaikwayon fuqaha, kana kwaikwayon malaman fiqihu. Kamar ka ce idan mutum ya yi fitsari alwalansa ta warware, me dalilin ka? Baka sani ba. Abu kaza cin riba haramun ne, kawo hujja, baka da dalili. To kana kwaikwayon malamai ne, ba a ce maka malami ko faqihi. Saboda ilimi shine sanin hukunci tare da dalilinsa. Ibnu Abdul Bar yana cewa ajama al ulama ala anna al muqallid laysa ma'dudan min ahli al ilmi wa anna al ilma ma'rifatu al haqq bi dalili. Dukkan malamai sun yi ijma'i, muqallidi ba a ce masa malami, shine mai kwaikwayon malamai. Zai ce maka abu kaza kaza ne hukuncinsa kaza, in ka nemi hujja ba zai iya kawo maka ba. Ai to wannan yana kwaikwayon malamai ne, abu ne mai muhimmanci, amma ba a sa ya cikin fuqaha ko cikin ulama. Yace ilimi shine sanin hukunci tare da dalili. Shine Ibn Qayyim yake cewa al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi ma zaka wat taqlidu yastawiyani. Ilimi shine sanin shari'a tare da dalili. Wannan baya daidai da taqalidi, shine na sani. Zaka iya sauraron karatun malami ka riƙe hukunce hukuncen da yake bayani a kansu, amma baka da hujja. Kuma an tambaye ka zaka ce wannan abu halal ne ko haram ko wajibi, to kana kwaikwayon malami ne. Kai ba za a ce maka malami ba, don an titsiye ka a ina ka samu wannan abu ba za ka iya faɗa ba, ta inda ka bambanta da malamin kenan. Ba ma dai ka yaƙi jahilci, abinda kai sunansa yaƙi da jahilci. Ba za a ce maka jahili ba, amma ba za a ce maka kuma malami ba, saboda baka ɗaure iliminka da dalili ba. To wannan inda malamai suka bambanta kenan. To wannan su ne adillatul fiqh at-tafsiliyya. Wannan mun ce za mu yi ta misali suna da yawa. To amma akwai adillatul fiqh al-ijmaliyya, su ne usulul fiqh. A ina ake samo fiqhun? Ina dalilan su dunkulallu shi fiqhu din a dunkule? Shine wanda malaman usulu suke tattaunawa a kansa, wanda in sanin su din da yasa ka san me ma fiqhun tukunna, sannan me muhimmancin sa. Dalilin fiqhu na farko shine alqur'ani. Akwai alqur'ani, akwai sunna, akwai ijma'i, akwai qiyas. Wayannan kusa an yi ijma'i akan su. Sannan akwai wasu dalilan kuma irin su shar'u man qablana, irin su saddu zara'i, su al-istishab, irin su qaulus sahabi, abin da qaulus sahabi da al'ada da sauransu. Waɗannan akwai saɓani a tsakanin malamai, amma kuma dai wasu dalilan dole a can aka ɗauko su. Idan muka ɗauki alƙur'ani, shine masdari na farko na shari'a, kuma shine masdari na farko na fiqhu. Dalili na farko inda ake samo fiqhu shine alƙur'ani, shine littafin Allah wanda Ubangiji ta'ala ya saukar da shi don ya zama shari'a ga al'umma. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shari'a ne ga masu tsoron Allah. Shine kitabullahi ta'ala almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, almu'jizu bi lafzihi, almuta'abbadu bi tilawatihi, المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. Shine littafin da Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da lafazinsa da ma'anansa. Lafazin ya gagari al'umma su zo da irinsa, haka ma'anan ma ba za su iya ba. Kuma an saukar wa manzo sama da shi ne daga sama, malaika Jibril ya sauko da shi. Kuma ana bautan Allah ta'ala da karanta shi, kamar yadda ake bauta Allah da hukunce hukuncen da ya ɗauka. Sana rubuta shi a cikin takaddu, Daga farkon suratul Fatiha zuwa ƙarshen suratul Nas. Wannan littafin shine hujja na farko a shari'ar musulunci, kuma ita ce hujja ta farko, shine hujja na farko a abin da ya shafi fiqhu. Anan ake ɗauko fiqhu. To idan muka ce alqur'ani akwai abubuwa diwa a cikinsa wanda ta nan ne malaman fiqhu suke ɗauko hukunce hukunce fiqhu ne. Akwai al'amru, akwai annahayu, akwai al'amu, akwai al-khassu, akwai al-mutla, akwai al-muqayyad, akwai abun nan al-mujmal, akwai al-mubayyan da sauransu. So da haka akwai zahir, akwai zahir, akwai al-mu'awwal. Misali idan an ce al'amru umarni, shine duk abin da Ubangiji ta'ala ya ba da umarni a cikin Alƙur'ani, to asalinsa ya zama wajibi ne a bi wannan umarni. Shine malaman fiqh suka kafa ka'ida al'amru lil wujubi ko al'amru yufidul wujub. Duk umarni na Qur'ani ko na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi, to yana nuna wajibi ne ka bi wannan umarni. Ta nan ake gano wannan abu wajibi ne, Allah ya yi umarni a faɗa, ya yi umarni a yi shi. Saboda Ubangiji ta ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi, Ubangiji ta ce fitina za ta same su a nan duniya, za su ɓata, sannan akwai azaba mai raɗaɗi da take jiran su a lahira. To idan saba umarnin manzo Allah yana sa ka ɓata kuma ka shiga wuta ranar alkiyama, ballanta na saba umarnin Allah. Kenan sai bin umarnin Allah wajibi ne, bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Shi salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an kira sallah ranar juma'a ku tafi sallan juma'a. Kaga wannan umarni ne, tafiya masallacin juma'a wajibi ne. To amma sai ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Idan aka gama sallah ku watsu a bayan ƙasa, ku je ku nemi wato falalan Ubangiji subhanahu wataala. Mu tsaya. Udu ala ma kana alaihi qabla an-nahy. In an ba da umarni bayan an hana, to yana nuna cewa wannan umarni yana komawa asalin abun kafin a hana. Da aka ce ku je ku nemi, ku je ku yi kasuwanci bayan gama sallar juma'a, to sai mu koma baya. A baya Ubangiji ta'ala ya hana me yin kasuwanci, ya ce wadharul bai'a, ku bar kasuwanci ku tafi juma'a. Sai aka ce idan aka gama sallar juma'a kuma ku je ku yi kasuwanci. To sai mu koma mu ga kafin a hana kasuwancin nan me hukuncin kasuwanci? Halal ne, in kaga dama ka yi, in kaga dama kar ka yi. So da Ubangiji ta ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya halatta ciniki. To kaga sai wannan umarnin na halal ne, in kaga dama ka yi, kaga dama kar ka yi. Manzo Allah sai ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ku ziyarci kaburbura, fazuruha, ku ziyarci kaburbura yanzu zai sa ku tuna da lahira. Fazuruha umarni ne, to amma ba wajibi ne ka ziyarci kabari ba, mustahabi ne. Saboda me? Saboda kafin a hana ziyaran kabarin dama mustahabi ne a ziyarci kabari, saboda haka sai ya zama mustahabi. Wa idza halaltum fasdadu, idan kuka fita daga harama na aikin haji ko umra ku je ku yi farauta. Shi ma na umarnin ba wajibi ba ne, saboda kafin a ce ka je ka yi farauta din an hana ka yin farauta. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, an haranta muku yin farauta matukan kun yi harama da aikin haji ko umra. To sai aka ce yanzu ka je ka yi, to sai a duba kafin kai aikin ka yi harama da aikin haji wajibi ne ka je ka yi farauta? Ba wajibi ba ne. In ka ga dama ka yi, ka ga dama ka tafi kasuwa ko ka tafi gonanka. To yanzu da aka ce ka yi din an dawo da hukuncin ne a da kafin ka yi harama da aikin haji cewa ya halatta ka je ka yi. Wannan kaɗan ne daga cikin misali. To sai mu koma kuma wajen alhani. Idan Ubangiji ta'ala ya hana abu to ya zama haramun. Haka in manzo sama ya hana abu, abun haramun ne. Allah ta'ala ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. A sai yin zina haramun ne saboda Ubangiji ta'ala ya hana ayi zina. Haka nan dukkan abun da Allah ta'ala ya hana, wala taqtulu auladakum min imlaqi, kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Kashe ƴaƴa ya zama haram. To idan ka ji Allah ta'ala ya ce ayi abu sai kuma aka ce a'a makaruhi ne, to an samu dalilin da ya nuna cewa makaruhi ne, ya fidda wannan daga hani din, daga asalinsa na hani. Ko manzon sama ya faɗi ya hana abu, sai kuma aka ce maka makaruhi ne yin wannan abun, wato bai ba haramun ba ne, in kai ba matsala, sai dai barinsa shi yafi. To an samu dalilin da ya nuna cewa ba haramun din ba ne. Misali manzon sama na ha an shurbil ma'i qa'iman, hadisin Muslim, manzon sama ya hana a sha ruwa a tsaye.
Kuma har ma a hadisin Muslim ya ce idan ka sha ruwa a tsaye ka amayar da shi, manzon sama ya hana. To yanzu shan ruwa a tsaye haramun ne ko halal? Domin tafi al'asalu annahyu yufidu tahrim, ka'ida ita ce hana abu yana nuna haramun ne. To amma idan an samu wani dalili da yake nuna ba haramun din ba ne, to sai a ɗauke shi zuwa ga makaruhi ko kuma mubahi. Shi yasa suka ƙara da annahyul mujarradu anil qarinati yufidu tahrim. Idan ba dalili a jikin a da yake tare da hanin wanda yake nuna cewa makaruhi ne ko mubahi ko halal, to yana nan a matsayin haramun ɗinsa. To sai aka samu manzala sa suma Abdullahi bin Abbas ya rawaito mana ya sha ruwan Zamzam a tsaye. Wannan shi yake nuna shan ruwa a tsaye a sai halal ne ba haramun ba ne, wato makaruhi ne. Barin isha a zaune shi yafi, amma sha a tsaye kuma halal ne. Manzala suma ya sha ruwan Zamzam a tsaye don ya nuna maka ya halatta ka sha a tsaye. Ya hana ka sha a tsaye don ya nuna maka sha a zaune shi yafi akan ka sha a tsaye. A sai in ka ga mutum yana shan ruwa a tsaye ba za ka ce ba za ka hana shi ba, don manzon sama ya sha ruwa, kuma ruwan da ya fi kowanne albarka a tsaye shine ruwan Zamzam. To irin wannan sai malaman fiqh su shiga su ce to in ka gan shi a sigan kaza haramun ne, in kuma ya haɗu da dalili kaza to ya zama makaruhi. Wannan duk aikin malaman fiqh. Idan ka ɗauki al'am wal khas a cikin Alqur'ani, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Dukkan matan da aka sake za su zauna ba za su yi aure ba sai sun yi tsarki uku ko jini uku, ma'ana sai sun yi idda da jini uku ko tsarki uku. Da aka ce wal mutallaqatu, al mutallaqatu duk wata mata da aka sake ta shiga, saboda al ɗin nan istigraqiya ne, wa al tufidu al kull fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Duk malaman fiqh sun san wannan. To da aka ce duk matan da aka sake ta yi idda da jini uku, sai ta yi haila sau uku ko ta yi tsarki sau uku, shine ainihin ta yi al'ada. Idan muka ce ta gama idda, in muka ce tsarki uku tana shiga haila na ukun kawai ta gama idda. In muka ce jini uku kuma sai ta gama haila na ukun nan ne ta gama idda, a bisa saɓanin malamai. Kowanne dai dole sai ta shiga jini na ukun, za ta gama ne ko ba za ta gama ba shine aka yi saɓani. To sai tambaya, ayar ta nuna duk wata mata da aka sake sai ta yi jini uku ko tsarki uku kafin wani zai aure ta. To sai a ce to in tana da ciki fa, in tana da ciki fa, ita ma sai ta yi jini uku, kila ba ta haila lokacin da take ciki, kuma in tana yi ma mace za ta yi aure da ciki ne. Sai aka ce to wannan amun din dakhalahu taksis, wato taksisi ya shige shi, an keɓanto wasu mata su ba sa cikin wannan aya. Shine al'amu yadkhuluhu taksis, ka'ida ce ta abin nan ta usul. To me yasa zaka sai ka ce mai ciki ita hukuncinta shine in ta haifi cikin kawai ta gama al'adanta, ko yanzu mijinta ya rasu ba minti ɗaya ta haihu ta gama idda. In kuma mijinta ya rasu yanzu sai bayan shekara ɗaya ko biyu ko uku ma za ta haihu, to sai dai ta haihu kafin ta je ta yi aure. Me dalili? Shine Ubangiji ta'ala ce wa ulatul ahmali ajluhunna an yada'na hamlahunna. Ai wannan ayan ta je ta fitar da mata masu ciki, masu ciki iddan su shine su haihu, shine su haihu. To wacce kuma an sake ta ne ba ta da ciki kuma ba ta haila, saboda me? Saboda kankantanta ba ta kai ta yi haila ba aka aure ta har aka sake ta, ko kuma ta tsufa ta daina yin haila aka sake ta. To ita kuma ya za a yi? Kuma an ce duk wanda aka sake sai ta yi haila sau uku kafin ta yi aure. To ita tsohuwan nan duk Allah shi za ta yi aure, wanda ta gama abin nan, ta gama yin albata al'ada kwata-kwata. Ko yarinya karamar nan sai an jira ta balaga kenan ta fara haila. Sai aka ce a su ma an musu hukuncin su daban, su wannan hukuncin bai safe su ba, su ma an yi taksisin su, shine wata uku uku da su yi, shine iddan su. Ubangiji ta'ala ce wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka ɗebe tamanin wato da su yi haila su ne tsofaffi, ta haye kila 55 ko 60 ta daina haila, da kuma matan ‘yan matan da yara ne ƙanana ba su fara al'ada ba sai aka sake su, to su iddansu wata uku ne kawai, tunda ba ta al'ada wata uku. In wata uku ciki bai bayyana ba kawai ta je ta yi aure, ta je ta yi aure. So da haka ba sai ta abin nan ba sai ta jira jini ba, kila jinin ma bai zai zo ba. To sai aka ga samu ga wata kuma Tana al'ada, ba tsohuwa bace, ba yarinya bace wanda ba ta haila, ba mai ciki ba ne, kuma tana al'ada, sai al'adan ta ya tsaya kuma an sake ta. To ita kuma ya za ta yi ta yi iddanta? Sai malai fiqh suka ce to mu duba mu ga akwai sababin da ya tsaye da al'adan ne, ko haka kawai ya tsaya ba sababi, shekarunta ko bai kai ya tsaya ba. Idan akwai sababi sai a duba sababin menene, in mai gushewa ne, in ya gushe kawai shikenan, sai ya gushe din. Misali a ce shayarwa take yi, in tana shayarwa ba ta al'ada kuma an sake ta, sai a ce to ta bari sai ta yaye ɗanta, ko da shekara 2 za ta yi tana shayar da shi, sai ta yaye tukunna. Idan ta yaye ɗan ta yi jini jini, al'adan ta ya dawo ta yi jini uku, sannan ne ta gama idda, sannan ne ta gama idda. Me yasa? Saboda Ubangiji ta ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka sake za su yi jini uku kafin su yi aure. To wannan mai shayarwan yanzu shayarwa ya hana ta yin jini, ita kuma mu samu wata ayan alqur'ani ko hadisi da ya ce kawai ta yi wata 3 ba, don ba ta cikin tsofaffi ko yara ƙanana. Saboda haka dole ne ta shiga cikin wancan umumin cewa sai ta yi jini uku kafin ta gama iddanta. Idan tana son ta yi aure da wuri, sai ta yayi ɗanta da wuri, wata 7, wata 8 ko wata 10 ko shekara. Ya shi ne mafitan kawai. Amma in ba haka ba har sai ta gama. In tana shayarwan tana al'ada, to in ta yi al'ada uku shikenan. Wata in ta yi wata 8 tana shayarwa sai al'adan ta zo, sai ya ɗauke, can daga baya ya dawo, shikenan. In tana shayarwa tana al'ada, in ta yi al'ada sau 3 za ta iya aure ko da bata yaye ɗanta ba. Saboda ai tana cikin waccar ayar ne cewa mata da aka sake su yi jini 3, shikenan sun gama iddansu. To sai ga wata ita ba sababi kwata-kwata, bata tsufa ba, al'adanta ya ɗauke kuma ba haihuwa ta yi ba, kuma an sake ta, ita kuma ya za ta yi? Ya za ta yi? Tana cikin waccar ayan, to yaushe za ta yi jini tunda al'adanta ya ɗauke? Sai aka ce to a jira, ita ba shayarwa take ba, ba wani matsala ba ne za a iya gusarwa. A jira a gani zuwa wata 9. Idan an yi wata 9 to an tabbatar babu ciki, don dama tsoron da ake katta aure tana da ciki. To yanzu ta jira wata 9 mana mu gani, al'adanta ya tsaya nan kan ciki ne ya tsaye da al'adan. Kaga in ciki ne dama sai ta haihu, to amma alamun cikin bai bayyana ba. So da haka sai ta je a jira wata 9. Galibi dai mata wata 9 suke haihuwa, amma wasu sukan haihu wata 6, wasu 7, wasu 8, wasu shekara, wasu shekara 2, amma galibi wata 9 ne. Idan wata 9 ta yi ciki bai bayyana ba, to sai a ce ta yi iddanta da wata 3. Mun ce ta jira wata 9 saboda kada ya zama tana cikin masu ciki kuma mun zo mun ce ta yi wata 3, kuma Allah ta lace wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Kaga zai zama ba a yi aiki da ayan nan ba, amma an yi wata 9 an tabbatar ba ta da ciki. Ba mu ce ta yi jini 3 ba saboda ba ta yi. Allah ta'ala ce wanda aka sake ta yi jini 3, to ita babu jini. To yanzu ya za mu yi tunda mun tabbatar babu ciki kuma jinin ya ki zuwa, sai mu ce ta yi wata 3, sai mu mai da ita cikin waccar ayan wanda take cewa wallahi ya izna min al-mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin. Saboda ita ma ai yanzu ta ɗebe tamanin dawan hailanta, tunda an yi wata 9 haila bai dawo ba, sai a shigar da ita cikin wannan. Wannan shine aikin malamai fikihu yanda suke fito da hukunce-hukunce wato ainihin na shari'a. To za mu tafi zuwa ga sunna, za mu tsaya a nan ba sai mun shiga al-mutlaq wal muqayyad ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganarsa da aikinsa da abin da aka yi a gabansa bai hana ba, dukkaninsa hujja ne. Dukkaninsa hujja ne. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi hujja ce, a ciki ake ɗauko fiqh. Me yasa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi ya zama hujja? Saboda Ubangiji ta'ala ya umarce mu mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula, kuma ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, kuma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ga dalilai da yawa da suke cewa abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai koyi da shi. Wannan shi yasa ya zama qawluhu hujja wa fi'luhu hujja wa taqriratuhu hujja. Maganarsa hujja ne, aikinsa hujja ne, abinda aka yi a gabansa bai hana ba ma hujja ne, domin shi bai zai ga an yi saba wa Allah a yi shiru ba, shi ba irin ka ne ko irina ba. Kai kida zaka ji tsoron mutumin ba za ka hana shi ba, ko kwarjininsa zai kama ka. Manzon sama in an yi abu a gabansa bai hana ba, to ya zama me? Ya zama hujja. Shi yasa sunnan suka ce shine ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir. Abunda aka danganta manzo Allah sallallahu alaihi na wata magana da ya faɗa, ko wani aiki da yayi, ko.
Ko abin da aka yi a gabansa bai hana ba, to wannan shi ake cewa sunna. So malaman fiqh suna ɗauko wato ainihin fiqihu daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zo muka za mu ɗan yi misalai na wasu ƙa'idodi na fiqh ko na usulul fiqh a ciki. Misali yanzu manzon Allah sallallahu alaihi ya ce aljaru ahaqqu bi saqabi, makwacci shi ya fi cancanta da sayan gidan makwaccinsa ko gonar makwaccinsa ko filin makwaccinsa. In ka ɗauki zahirin hadisin nan, yana nuna maka inda makwaccinka zai sai da gidansa sai bai gaya maka ba, kana da daman ka warware cinikin ka mero wancan mutumin kuɗinsa. Shi ake nufi da kamu da shufu'a. To amma sai wani hadisin ya fassara ya nuna ba haka ba ne. Manzo sama ya ce idza wudi'atil hududu wa surifatit turuqu fala shufu'ata lil jari. Idan aka riga aka raba iyaka aka fidda hanya, to makwacci baya kamu da shufu'a, ma'ana ba zai warware cinikin makwaccinsa ba da ya sai da gidansa ko filinsa. To a sai makwacin da ake nufi a wannan hadisin, in ka hada da a wancan hadisi, in ka hada da wannan hadisin, ana nufin asharik, abokin tarayya a wuri. Ba na nufin maƙwabtaka wanda kuka iyaka ba. Kamar kun gaji gida kai da ɗan uwanka a wajen babanka, ku biyu ne gidan, kawai sai je sai da rabin nasa kuma ba ku riba ba, kana da daman ka ce baka yadda ba, ka kai kotu, duk alƙali ya tilasta wancan ya karɓi kuɗinsa a mayar masa da kuɗinsa, gidan ya zama naka gaba ɗaya, sai dai kai ka ga dama ka yafi. Kun sai gona tare ta kuce, sai dan uwanka ɗaya sai je sayarwa wani rabi, ya ce kai gonan nan mu biyu ne ka sayi rabi, alhalin ba a riba ba, ai duk inda aka tsaya naku ne. Kana da daman ka ce ban yadda ba, ka mayarwa da wancan kuɗinsa, gonan ta zama taka gaba ɗaya. To irin wannan makwacin shine abokin tarayya a wuri, shi ake nufi da kamu da shuku'a. Na fata mun fahimci wannan matsala. To kenan maganan makwacci ya sai da ya shawarci makwaccinsa in zai sai da gidansa, wannan ababin kyautatawa ne na zamantakewa na maƙwabtaka, haka ya kamata ka yi. Amma in ba a yi ba ko bara a ce a warware cinikin ba, sai a ce dai bai kyauta ba, sai a ce bai kyauta ba. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmuhu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Wanda ya manta ya ci abinci ko ya sha, ya manta cewa azumi yake yi, ya cika azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Kaga wannan zahirin sa mantukin hadisin ya nuna cewa duk wanda ya manta ya ci abinci a cikin yana azumi ko ya sha wani abu, to azuminsa yana nan, ya ci gaba da azuminsa. Duk da cewa malamai malikiya sun ce sai a Ramadana ne kawai banda a na nafila, amma da Ramadana da na nafila duk ɗaya ne zance mafi inganci. Don wani ya ci abinci a watan Ramadan ya manta mai zai tambayi manzo sama, manzo Allah ya ce Allah ne ya ciyar da kai sha da kai, ka cika azuminka. To abin da malaman fiqh da su ɗauka a nan, akwai wani abu da ake ce masa mafhumul mukhalafa. Mafhumul mukhalafa shine ba wai asalin shi wannan kawai wanda ya manta ya ci ko ya sha shikenan azumin sa yayi ba, a'a, sai malamin fiqh ko sai duba to yanzu me za mu fahimta kuma wannan hadisi, sai mu fahimci hadisin kuma yana nuna wanda ya ci da gangan ko ya sha da gangan shi kuma wajibi ne ya rama. Shine ake cewa mafhumul mukhalafa. Kaga tunda hukun abin nan siffanta saba, dole ya ɗauki hukuncin kishiyar wannan hukuncin, ya ɗauki kishiyar wannan. Wanda ya manta ya ci azumin sa bai karye ba, to wanda ya ci da gangan fa ba mantuwa ba, azumin sa ya karye, azumin sa ya karye. To sannan akwai mafhumul muwafaqa, shine an yakuna al-maskutu anhu aula bil hukmi min al-mantuq bihi. Ya zama abunda ba a yi magana a kansa ba ya fi cancanta da hukuncin fiye da wanda aka yi magana a kansa. Shine ake ce masa at-tanbihu bil adana alal a'la. Yanzu manzala sassama ya ce, duk da matsalan ta saɓani ne, amma ni akan wannan nake. Manzala sama ya ce man nasiya man nama ani salati aw nasiyaha falyusalliha ila zakaraha fa innahu la kaffarata laha illa dhalik. Duk wanda ya yi bacci bai yi sallah ba, ko ya manta bai yi sallah ba har lokacin ta ya shige, to ya rama ta, ya yi ta don ba ta da wani kafara sai dai karama. Kenan wanda ya manta bai yi sallah ba dole zai yi ta. Ko misali yanzu mutum ya manta bai yi la'asar ba, gashi yanzu isha ta yi, magariba ta yi, dole ya rama ta. So da manzo ma ya ce ba ta da wani kafara sai dai karama. To wanda ya bari da gangan fa zai rama ko bai zai rama ba? Mafhumul muwafaqan shine sai mu ce ballantana shi. Ah, to wanda ya manta yayi laifi ne? Ai bai laifi ba, sai aka ce ya rama. To wanda ya bari da gangan kuma yayi laifi, ta ya za a ce wanda ya bacci bai laifi ba ya rama?
Wanda ya manta bai yi laifi ba amma aka ce dole ya rama, to yaya wanda kuma ba bacci yake ba kuma da gangan ya bar sallan ka ce bai zai rama ba? Ai an gaya maka wannan ƙaramin ne don ya faɗakar da kai, ballantana wancan babban, ballantana wancan babban. Saboda ka zai rama ta. Kuma mafi yawan malamai akan wannan suke. Ya ta zama bashi akan ka, wa dainu la yahqu an yuqda. Wasu suka ce ai alqada'u bi amrin jadid ne. Suka ce ai ramuwan sai an samu sabon umurni ne za a rama, amma tsofin umurni ba za in ka bar abu ba za ka rama ba. Haka wasu suka tafi. Saboda ai manzon sama wannan abin nan Aisha ta cewa kanatin nufasa'u ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam taqa'udu ani salati 40 yawman. Ko kuma kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salati. Mai haila ana umurtanta da biyan azumi amma ba umurtanta da biyan sallah. Sai aka ce to ina aka ce ayi umurni a biya sallah? Sai aka ce ah, Ubangiji ta manzon sama ya ce wa dainullahi ahqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a me a biya. To ai in ka bar abu na wajibi yana nan bashi a kanka, sai ka samu dalilin da ya nuna ba za ka biya ba, sai zama ba za ka biya ba. Misali yanzu wanda Allah ya mallaka masa dukiya ya je aikin haji bana sai bai je ba, shikenan sai mu ce an ɗauke masa? Sai a ce mustahabbi ne ya je aikin haji? Dole ya je aikin haji, baɗi ana bin sa bashi. Wanda zakka ta waje ba a kansa yanzu bai biya ba, zakka ta waje ba a kansa bai fitar ba, to sai mu ce yanzu baɗi ba sai ya biya ba? Dole ya biya. Wanda ya rusa kalmar tauhidinsa ya yi ridda, sai mu ce shi kenan ya tafi a haka, ba sai ya sake jaddada imaninsa ba, sai ya biya wannan kalman ba, sai ya biya. To ya za a ce sallah kuma in ka bata da gangan ba sai ka biya ba? Duk rukunin musulunci duk wanda ka bari sai ka biya, sai ka biya. To Allah ta manzon sawa da ya ce wanda ya manta ya biya, sai ka ce ballantana kuma wanda ya bari da gangan. A kansa dukkan mazhabobi guda hudun nan suke. Ibn Hazm a zahiri shine ya ce ba za a biya ba, shi ne ce ba za a biya ba. To kaga wannan mafhum muwafaqa ne. Idan ka faɗi haka, Ubangiji ta'ala yana cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Allah ta'ala ya ce kar kai wa abin nan, kar ka yi wa iyayenka tsaki ko wata kalma da take nuna kajiyoshin su, wala tanharhuma, kar ka daka musu tsawa. To sai aka tambaye ka, to duka fa ya halatta ka bugi iyayenka? Ya halatta ka zage su? Zaka ce ya halatta? Don an ce ka kawo dalili, ayar alqur'ani ko hadisi, ina zaka samu? Babu. Wala tadribuhuma, kar ku buge su, ko wala tashtumuhuma, kar ku zage su. A ina aka samo cewa dukan iyaye haramun ne ko zagin iyaye haramun? Saboda an ce wala taqul lahumu uffin wala tarhum, aka ce kar ka tsawata musu. To kaga sai ka ce ballantana zagi, ballantana duka. Kaga mafhumul muwafaqa kenan. Abun nan mafhumul muwafaqa. Aka ce abun nan wala abun nan, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Masu cin dukiyan maraya da zalunci suna cin wuta ne a cikin cikinsu. To sai ka ce ni ba ci zan yi ba, ɗaurawa zan yi. Sai ka ɗauki rigansa sai ka ta sawa. Ya ci ne aka ce a hana, an ce a hana abin da an hana ci ne. Sai ka ce ni ƙona dukiyar zan yi, ba zan ci ba, bari in jefa. Sai a ce halal ne? Ha, don baka da ayan kar a ƙona, kar a saka, kar a yi, kar a je a ba wani. Saboda ai tunda aka ce kar a cin daidai ne da ƙonawan ko kuma sawan in riga ce, kai yafi ma muni ma in ƙonawa kai. Saboda haka kaga kenan ci ma haramun ne, ballantana kuma ka salwantar da ita ta wata hanya. To wannan hanyoyin da malaman fiqh suke bi suke gano wato ainihin hukunce hukunce kenan. To sai mu dawo kuma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganunsa hujja, ayyukansa hujja. Ayyukansa kuma dukkaninsu ko dai su zama ibada ko su zama al'ada ko su zama jibilla, abu ne da aka halicci mutum zai yi shi. Idan abun ya zama abun nan ya zama ibada ne, ko dai ibadan ta zama ta keɓance shi shi kaɗai, ko kuma wani ma zai iya yin ta. Idan ta keɓance shi kaɗai, kamar auren abun nan, kamar yin azumi misali, ya kwana 3 bai ci abinci ba kuma ya hana ainihin abun nan ɗinsa, kwana 3 ba buɗe baki ba sahur. To sai mu ce wannan ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar auren mata sama da huɗu, sai mu ce wannan ya keɓance shi. Auren mace ba sadaki. Ko kuma ya zama ibada ne da ake iya koyi da shi, wanda ba a samu dalilin da ya hana wani yayi ba, manzon Allah sallallahu alaihi yayi, to sai a ce wannan mustahabbi ne. Saboda Ubangiji ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasanatun. Nan wannan ayan tana magana akan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in bai haɗu da umarni ba, to abinda malaman fiqh suka masa hukunci shine mustahabbi ne. Kamar yanzu ya ɗaga hannu yayin kabbaran harama, ba malamin da zai ce maka wajibi ne inda yana da fiqh. Saboda haka ɗaga hannu ai bai ce ku ɗaga hannu in za ku yi kabbaran harama ba. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, abun nan a sujjada, a ruku'u, a ruku'u, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a sujjada. Duka wannan an samu maza su ya aikata su. Duk abubuwan da aka samu aiki ne sai a ce to mustahabbi ne. In kuma ka ce wajibi ne, to sai ka kawo mana umarni bayan aikin yayi umarni akai. Idan yayi umarni akai shikenan. Sai dai idan Allah ne ya umarni da aikin, aikin manzala sa suma ya fassara yayi bayani, to wancan umarni shi ya wajabta aikin, kamar yadda za a yi sallah, yadda za a ba da zakka da sauransu. So da haka sai zamana umarnin shi ya wajabta aikin, manzala sa suma kuma yayi bayani. Amma idan yayi abu saboda al'ada ana yi, kamar sa rawani da yayi, wannan ba za ka ce sunna ne sa rawani ba, sai dai kamala ne. Eh, akwai shigan kamala ce. Sa alkebba haka kamala ce, amma ba za ka ce sunna ba ne. Sa zani, manzala ya ɗaura zani ya yafa mayafi, ba za ka ce sa zani sunna ba ne, bari in sa in yafa mayafi ni ma in fito. In dai ba harama da umra kai ko aikin haji ba, wannan sai zubar maka da mutuncin kama. Ya za ka ji kunya ka shigo masallaci da zani a ɗaure da yafa mayafi, ko manzala sa suma ya yi. Kaga kenan wannan al'adan garin ne ya samu ana irin wannan shigan sai ya shiganta. Saboda haka in al'adan ku ba haka ba ne, sai kai ka koma inda al'adan ku take, in zai taba maka mutuncinka. Shi yasa kaga abin da ya shafi harkan tufafi sai zama al'ada ne, kowane irin gari ko ƙasa ko ƙabila da irin yadda suke ɗinka rigunan su. Saboda haka ba za ka ce kalan kaza, irin ɗinki kaza haramun, ɗinki kaza, a'a. Sai dai in yayi kama da na kafurai sai mu ce ba mu yadda ba, hadisi ya hana, fa man tashabba bi qaumin fa huwa minhu. Idan yayi kama da na mata sai mu ce la'ana Allah mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i, manzo Allah ya tsinewa maza da suke kwaikwayon mata. Ko in ta zama saubu shuhra don ka shahara da ita ko ina, manzo Allah ya ce man labisa sauba shuhratin fi dunya albasahu Allah sauba mazallatin yawm al-qiyamati thumma ulhiba fihi nara. Manzo sama ya hana wannan, ya ce za a kaskantar da shi ranar alkiyama. Ko ya zama na alhariri sai mu ce manzo sama ya hana tufafin alhariri ga maza sai mata. Ko ya zama zinari sai mu ce a sai dai mata. To kaga in ba wanda kake da hujja akan haramun ba, duk kalan ɗinkin da mutum yayi, duk irin yadin da ya ɗinka, da kalan hularsa, da wandonsa, da rigansa, kar ka masa shishigi ka ce bai halatta ba. Kuma in ka ce kawo aya ko hadisi akan kalan irin ɗinkin da ya na kayansa, gare da jamfa da wando da ya sa wanda Laraba ba su san su ba da zanna bukar, to sai a ce kai jahili ne. In dai zaka tambayi dalili akan wannan, domin rashin dalilin da ya haramta din shine ya zama dalilin cewa ya halatta a yi. Duka wannan malaman fiqh suke kwakulo wannan. Sannan idan abu jibilla ne, kamar bacci, manzon sama yayi bacci, to bara ka ce bacci sunna ba ne. A sai dai in ka gaji yana da kyau kai bacci. Kana son kai qiyamul laili, kai kwanta da wuri don kai qiyamul laili, zaka samu lada saboda kana da wata manufa a gaba mai kyau, amma ba a kansa baccin ba. Ai kafurai ma suna bacci. Kaga jibilla ne wannan. Kana jin yunwa ka ci abinci, sai a ce za a baka lada? Ko kana jin kishirwa ka sha ruwa, wannan jibilla ne, Allah ne ya halicce ka da irin wannan. To amma duk abun da yake na ibada ne, to ana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ayat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Sannan kuma duk abun da manzon sama ya aikata kuma babu haramun ko kwadiya. Idan abu haramun ne manzon sama bai zai aikata shi ba. Shi yasa duk abun da ya halatta ka yi shi, in dai ba wanda aka hana ka, kaman auren mata tara ka haɗa su lokaci guda, ko kuma azumi kwana 3 baka sha ruwa ba, ko maka ko aure ba sadaki, ko mace ta baka kanta ba, wannan an keɓance su. Amma sauran ayyukan dukkanin su halal ne. Kamar yadda Ibn Sharafuddin Imrit yake cewa af'alu taha sahibi shari'a jami'uha mardiyatun badi'a wa kulluha imma tusamma qurba fada'atun aula wa fi'lul qurba min al-khususiyati haythu qama daliluha ka waslihi as-siyama wa haythu lam yaqum daliluha wajab wa qila mawqufun wa qila mustahab في حقه وحقنا وأما ما لن يكن بقربه يسمى فإنه في حقه مباح وفعله أيضا لنا يباح وإن أقر قول غيره جعل كقوله كذاك فيل قد فعل. Kaga wannan su ne ayyukan manzala sallallahu. To sai taqriratu, abubuwan da ya tabbatar ya ce ayi, Abun nan an yi a gabansa shi bai yi ba. To wannan in ibada ne sai ya zama mustahabbi, idan kuma wani abu ne na al'ada sai ya zama ya halatta a yi. An dago daga ruku'u, so ni ya ce baya ya ce sami Allah liman da sai ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Manzo Allah bai hana shi ba. Sai masa bai waye faɗi wannan magana, waye wannan abun, ba manzo Allah sama ne ya koya masa ba, amma ya dace waye yi wannan abu, ya ce ni ne, ya ce na ga mala'iku sama da 30 suna rige rigen rubuta. Kenan ya halatta kai, don manzo Allah bai sallallahu alaihi bai hana shi ba. An ci damo a gabansa aka ce bismillah, ya ce a'a ni wallahi ina kyaman wannan damo saboda mutanen garinmu ba sa cin damo, sai bai hana a ci ba, sai zama ya halatta a ci damo. An ci doki a gabansa, naman doki bai ci ba, amma tun da ya bari aka ci ya nuna ya halatta a ci doki. Amma in ka je ka ci a garin ku aka maka duka, kar ka ce ni na karantar da kai. Yawwa, don akwai naman shanu, akwai na awaki, akwai na raguna da kaji, baka da matsala a kansa. Yawwa, to maza su ba bai ci ba, amma bai hana a ci ba, sai ya nuna ya halatta, ya halatta a cikin. To wannan su ne takarirat, abubuwan da manzo Allah ake a gabansa sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. To sai a ce ya halatta in ba ibada ba ne, in ibada ne kuma sai a ce mustahabbi ne. To wannan shine sunna a takaici. Sannan akwai dalili na ijma'i, ijma'in malamai. Ijma'in malamai yana faruwa ne bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ittifaqu mujtahidi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi fi asrin min al-usuri ala hukmi shar'i. Ba manzo Allah ya rasu sai sahabbai su ijma'i ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina. Wannan sai a ce an yi ijma'i kai. To in ka samu ijma'i ko baka samu dalili ba, to ijma'in dalili ne. Misalin sa kamar me? Kamar duk mutumin da ya auri mace a cikin idda, aurensa ɓacecce ne. Duk malamai sun yi ijma'i akan wannan. Don Ubangiji ta'ala dama ya hana, ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajal. Sai malamai suka yi ijma'i babu saɓani. Auren haramun ne ka auri mace tana idda bata gama ba, kuma in an yi auren, auren ɓacecce ne. Ɓacecce ne wannan auren. To sai abun nan, sai suka yi saɓani dangane da za ta dawo ko ba za ta dawo ba. In ta gama idan za ka sake aurenta bayan ka aure ta ka sadu da ita ko ba za ka dawo ba. Nan ne inda malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce za ta dawo tun da me? Tun da ba dalilin da ya hana ka sake aurenta. Ba dalili. Wasu malamai ko suka ce a ba za ta dawo ba har abada, saboda fatawan Sayyidina Umar ne. To amma Sayyidina Umar da sahabbai ba su saba masa ba sai ya zama ijma'i. To Sayyidina Ali ya saba masa akan wannan. Suka kafa dalili da wata ka'ida, manista ajala shay'an qabla awani uqiba bi hirmani. Sai dai wannan ka'idan ba ko ina take shiga ba. In kai gaggawan abu kafin lokacin sa sai a haramta maka shi. A in ka sha giya dai a duniya ba za ka sha ta lahira ba. In ka kashe wanda za ka gada to ba za ka ci gado sa ba don ka yi gaggawan gadon kafin lokacin sa. Ka'idodi guri biyun nan kawai nan ne inda ka'idan take shiga. Duk sauran ka'idodi akwai saɓani a kai. To sannan za ka iya samun ijima'i wanda baka da dalili daga Alkur'ani ko hadisi, kuma dole ka sallama ka yadda. Misalinsa shine kamar mudaraba, ana ce masa qirab. Wato ka ba wani kuɗi yayi maka kasuwanci kuna raba riba. Sai ka ba wani miliyan 1 je yana kasuwa, duk riban da aka samu za a kasa uku misali, kai kana da kashi biyu, shi yana da kashi ɗaya. Sai an yi kasuwancin a gane, in an yi asara ta shafe ku gaba ɗaya. Misali miliyan 1 sai ta dawo 800,000, sai a ce to duk kun yi asara, shi ya yi asaran aiki, kai kai asaran 200, sai a ci gaba da kasuwanci. In an ci riban 500,000, sai a ɗauki 200 nan a cika ta jari da ita, 300,000 kuma kai ka ɗauki 200 mai kuɗi, shi kuma ya ɗauki 100,000. In akan haka kuka yi ittifaki. Wannan irin wannan haɗaka na kasuwanci dukkan malamai sun yi ijima'i halal ne, kuma babu aya babu hadisi a kansa. An ce ka kawo aya ko hadisi ko shekara 1000 za a baka, baka isa ka kawo ba. Amma sahabbai sun yi ijima'i a kansa, malamai sun yi ijima'i akan wannan. To kaga malamai fiqh suna ɗauko abun nan ɗinsu daga wajen ijima'i, suna ɗauko dalilansu daga hukunce-hukunce daga ijima'i. Sannan akwai ƙiyasi. Akwai ƙiyasi. Ƙiyasi shine ilhaqu aslin bi far'in li'illatin jami'atin bainahuma. Wato ka samo asali ga hukuncinsa, sai ka samu wani abu wanda ya kama da wannan, akwai wani illa da ta haɗa su, wata dalili, wani dalili da ya haɗa su, to shikenan sai ka ce wannan hukuncinsa hukuncin wannan ne. Amma kuma malaman fiqh masu zurfi su suke gane wani alaka ne ta haɗa su wanda ta kai ga wato ainihin ya zama illa. Misali yanzu idan muka ɗauki shan Me ake cewa abun shan solution misali, ba yana bugarwa ba, ko shan wewe ko ganye. To in ka je kana neman ayoyin Alkur'ani zaka ga giya ne aka haramta. To sai malamai suka ce to meye hukuncin irin wayannan abubuwa masu sa maye? Sai aka ce to a duba a gani akwai wani abu makamancinsa da aka haramta, aka ce ga giya nan an haramta. To giyan nan in ka duba tana da siffofi da yawa. Su ɗin ma dole in an zo tantance illan da yasa aka haramta giya sai an duba siffofin, a duba wanne zai fi dacewa. Duk malamin fiqh ne suke aiki. In an duba za a ga giya tana kumfa. Yanzu kumfan ne yasa aka haramta ta? Idan kumfa ne, duk wani abu mai kumfa haramun ne ka sha, ko furanka ne in ta yi kumfa kenan ba za ka sha. Ko maltinan ka yi kumfa ko lemonka ba za ka sha ba, ba shi ba ne. Aka ce kai wannan bai dace ba. Aka ce tana da wani ɗan ƙarfi haka kamar wani gas gas haka. Sai a ce in haka ne sai a ce to duk abu mai gas kenan haramun ne. Ko shayi yanzu in ka sa masa abun nan citta za ka ji ɗan yaji yaji. Aka ce kai wannan bai dace ya zama haka ba. To sai aka ce aka yi ta kawo abubuwa ana zubarwa, sai aka ce a to tana sa maye, tana sa maye. Menene maye? Shine idan aka shata mutum hankalinsa yakan fita, sai ya rufe masa hankalinsa ya dinga yin wasu abubuwa wanda ainihin ba su ba ne. Zai yi fitsari a wandonsa bai sani ba. To ba fitsari a wandon ne ya haramta ba, abin da ya sa shi fitsari a wandon, zai ji kansa na ciwo, zai je yana tangaɗi, zai je fada a kwata, yara su yi ta jifansa. To mayen nan da ya sa shi wa'annan abubuwan to shine ya haramta giya. To duk abin da zai sa maye sai ya zama giya. Sai na Umar ya ce kullu ma alkhamru kullu ma khamara al, duk abin da ya rufe hankali to sunansa giya. Saboda haka kenan al-iskar, sa maye, shi ya sa giya ta zama haramun. To duk wani abu da ake sha ko ake shaƙa ko ake shafawa wanda zai sa maye to sunansa giya, haramun ne. Dalilan giyan kawai su ne dalilansa. Wannan shi ake cewa kiyasi. Shi ma wancan sa maye ne, shi ma wannan yana sa maye, shi kenan. Kama yana son ɗaliban ilimi su fahimci meye ne ma'anan sa maye. Sa maye fa ba yin maye ba. Idan abun yana sa maye, ko in ka sha shi kai ba za ka yi maye ba, to giya ka sha, haramun ne shan wannan abu. Kun fahimta? Saboda wani zai iya sha ɗan rabin kofi ya yi maye, wani kuma rabin kofi bai sa shi maye ba sai ya sha kofi ɗaya, wani sai kofi biyu. To duk sunansa me? Giya. Shi ne ma'anan al-iskar ɗin, sa mayen, ba wai yin mayen ba. In yin mayen ne sai a ce as-sukur. Ba malamin fiqh da ya ce as-sukuru shine illan giya, da sai ya zama giyan da za a sha ba za a bugu ba, ita kuma ba haramun ba ne in wani bai bugu ba. Al-iskar ɗin sa maye. Kuma ya zo hadisi ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abun da dan kadan ɗinsa yake sa maye, ai mai yawan sa yake sa maye, to in ka sha dan kadan ma shi ma haramun ne. To kar ka ce bari in sha dan kadan wanda bare sa maye ba. In dai don maye aka yi abun, yana sa maye, dama asalinsa don maye ake shansa, to ko ɗan kaɗan ka sha, da kai da wanda ka sha mai yawa duk haramun kuka aikata. To sai mu dawo kuma abun da shi asalinsa ba maye yake sawa ba, amma an sha da yawa kuma yana sa maye. Kamar me? Kamar maganin mura. Kaga maganin mura in ka sha kaɗan daidai yadda likita ya ce ka sha, ba maye, amma in ka tuttula kwalban gaba ɗaya sai ka bugu. To shan maganin mura haramun ne? Ba haramun ba ne. Me yasa? Ba don maye aka yi shi ba. Saboda haka wanda zai sha don magani, dama don maganin aka yi. Kai ne ka je kai overdose, ka kauce wa ka'idar likita, sai ka je ka bugu. To kai naka da ka je ka sha don ka bugu din haramun ne kai. Amma wanda ya sha don maganin mura, ko da ya dan ji bacci bacci da kasala, wannan duk ba maye ba ne, don hankalin sai na jikinsa. Ba za a ce ya fa ya yi maye ba, ya halatta wannan, domin sunansa me? Sunansa magani. To wannan su ne misalai da na kawo na dalilan usulul fiqh, wanda kuma akwai dalilai waɗanda suke mukhtalafun fiha wa'inda na kawo, babu lokacin da za mu yi misalin su. To amma dai wannan kuma darasi na farko ne, akwai darasi na biyu kuma yana zuwa insha Allah. Ba za mu tashi ba ne, amma za mu juya kasan ne saboda waɗanda suke bibiyan mu ko wanda za su kalla daga baya su ji daɗin kallon wato ainihin karatu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasinmu na biyu ko lacca ta biyu akan abin da ya shafi Fiqihu, muhimmancinsa da kuma hanyar da ake samunsa, a masallacin Ibadu Rahman da ke cikin garin Gombe. Mun yi bayani akan me ma'anan fiqihu da dalilansa a jumlance, inda ake ɗauko shi, Alƙur'ani da sunna da ijma'i da qiyasi. Yanzu kuma kafin mu yi magana akan mahimmancinsa da hanyar da ake samunsa, za mu taɓa wasu ɓangare kuma inda ake samo fiƙihu ɗin wanda ba usulul fiqh ba. Wancan misalai na kawo. Akwai kuma alqawaidul fiqhiyya, wato ƙa'idodi na fiƙihu wanda ake samo fiƙihu ta hanyar su, wanda waɗancan istinbadi ake yi wato na hukuncen-hukuncen shari'a daga gare su. Wayannan kuma ana dunkule hukunce-hukuncen shari'a ne a cikinsu. Misali, idan mun ce alfiqhu shine ma'rifatul akami shar'iyya, sanin hukunce-hukunce na shari'a, sai mu ce usulul fiqh kuma shine at-turuq allati yatawassalu biha ila istinbad al-akami shar'iyya, hanyoyin da ake bi domin fito da hukunce-hukuncen shari'a. To su kuma alqawaidul fiqhiyya shine alwasilatu allati yatawassalu biha li dhabt al-ahkami shar'iyya, ita ce hanyar da ake bi domin a kiyaye hukunce-hukuncen shari'a. Saboda shi faqihi abubuwa da yawa ake kawo masa, abu kaza me hukuncin kaza, me hukuncin kaza. To ya zama kowane hukunci yana kwakwalwanka tare da dalilinsa yana da wahala, don ilimi yana da me, yana da faɗi. An ce al'ilmu kat turabi, ilimi kaman ƙasa yake a wajen yawa. To amma akwai ƙa'idodin da za su dinga dudunkule maka wasu hukunce-hukunce wanda in ka haddace su, to ka haddace hukunce-hukunce da yawa. Ana tambayanka sai ka'idan ta zo maka, sai hukuncin ya zo maka, sai ka faɗe shi, sawa'un ka faɗi ka'idan ko baka faɗa ba. Daga ciki akwai alkulliyat, alqawaidul fiqhiyya alkulliya, akwai manya-manya guda biyar, akwai kuma ƙanana da suke ƙarƙashin su, akwai kuma wasu manya wanda ba manya sosai ba, su ma suna da ɗan yawa. Amma za mu yi misali ne na manya-manya guda biyar kawai. Su ne al'umuru bi maqasidiha, al-yaqinu la yazulu bi shakk, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, ad-darar yuzal, al-'adatu muhakkama. Yaso sai mu rufe da attabi'u tabi'u. Ƙa'ida ta farko, al'umuru bi maqasidiha. Dukkan wa'annan ƙa'idodin an gina su ne da dalilan Alƙur'ani da hadisi, amma da su dunkula maka abubuwa da yawa. Saboda in ka zo kai wanda kake karanta fiqh, sai ka ji sauƙi wajen amsa fatawa ko gano hukuncin abu. Amma a nan al'umuru bi maqasidiha, ana yi wa al'amura hukunci ne da manufarsu. Da wace manufa kai wannan abu, to wannan manufar ita take bawa wannan abun hukunci. Misali, yanzu idan muka shiga babin kinaya, kinayat, babin saki na kinaya amma ba na zahiri ba, sai ka ce wa matarka tafi gidanku, ranka ya ɓaci ka ce tafi gidanku, to wannan saki ne ko ba saki ba ne? Bai zai zama saki ba sai in kayi nufin saki ne. Ba kamar yadda al'ada wasu ke cewa in ka kori mace ta tafi gidansu ta saku ba. Tambayan ka za a yi, saki kake nufi ko ba saki ba? In kace saki ne, to al'umuru bi maqasidiha, dama manufarka saki ne, to za a maka hukunci da manufarka. In kace ba saki kake nufi ba, to ba zai zama saki ba. Idan matarka ta tafi unguwa sai ka kulle gida, ta dawo ka kulle ɗaki ka hana ta shiga, saki ne ko ba saki ba? Ba za mu taɓa ganewa ba sai mun tambayi meye niyanka. Idan da niyan saki kai wannan abun, to ya zama saki. Idan kuma ba da niyan saki ba ne, ba saki ba ne, saboda al'umuru bi maqasidiha. Idan ka ce tafi ki ban waje, ba ruwana da ke, to ba ruwanka da ita, ka sake ta kenan, yanzu ba matarka ba ne? Ko kuma me kake ne? Ya ce a eh, ina nufin ba matata ba ne, na sake ta, to ta ya zama saki. A'a, ni na nufin ta daina, kar ta shiga sha'ani na yanzu. Shikenan sai ya zamana ba saki kai ba. Ka tura ta gida, me kake nufi? A ladabtar da ita, a mana faɗa ko dan zo a mana sulhu, bare zama saki ba. Dukkan wani yana ka'idan al'umuru bi maqasidiha. Haka nan abin da ya shafi harkan auren kansa. Yanzu idan ka zo ka ce na sayar maka da ‘yata, kawo sadaki 20,000, to ba za a ce ka sai da ‘yarka ba. Me kake nufi? Na aura maka, to ya zama aure, saboda al'umuru bi maqasidiha. Na baka sadakan ‘yata, kawo sadaki 10,000, shikenan ya zama aure. Gashi lafazin sadaka ka yi amfani da shi saboda manufarka me? Manufarka auren ne. Shine al'umuru bi maqasidiha. Shi yasa waɗanda suka ce ba aure baya kulluwa sai an yi amfani da lafazin aure, na aura masa, ko abin da zawwajtukaha ko ankatukaha, Na aura maka ita, ko na baka aurenta, ko na bashi aurenta. Wasu suka ce aure ba zai kullu ba sai da wannan. Aka ce a'a, ai al'umuru bi maqasidi. Dai manufar auren yayi ya faɗa da lafa ko da wani lafazi ne yayi. Ai manzo Allah ya ce wa habtukaha bima ma aka min alquran. Ya ga wani ya ce na baka wannan matan, ka je ka koya mata alqur'ani, shine sadaki. A wata ruwa mallaktuka, na mallaka maka ita, ka koya mata qur'ani, shine sadaki, kuma auren yake nufi. Shi yasa Sheikh Isami Taymiyya yake cewa laysa fil uqudi alfazun muta'abbadun biha. A cikin abin da ya shafi kulle-kulle na aure ko ciniki, ba wasu lafuzan da suke zama na ibada wanda dole sai an yi su kafin aure ya kullu ko kuma lafazi ya kullu. Amma abin da ake buƙata a san cewa aure ne, in an faɗi lafazin sadaki shikenan. Amma duk da haka idan kai amfani da lafazin aure ka fita daga saɓani. Shi yasa muke gyarawa. In ka ce na bashi ita, sai mu ce a'a, na aura masa ita zaka ce, don a fita daga saɓani. Na aura masa ita shikenan, ba wanda zai zo ya ce maka auren ka bai yi ba. Amma in ka ce na bashi ita, abun nan Imamu Shafi'i su Imam Ahmad sai su ce maka auren ka bai yi ba, saboda ba kai amfani da lafazin da ya zo a Qur'ani ba. Ka gani? To saboda haka, amma in ka faɗi wannan, duk da zance mafi inganci yayi, in ka faɗi lafazin auren ka fita daga saɓani. Shi yasa ake koya mutane wannan. Amma auren rakin da aka kulla cewa na bashi, na karɓa masa, to wannan fa aure ne ingantacce, duk da ba a ce na aura masa ba. Saboda mai? Ai an faɗi sadaki, kuma kai ma da aka zo kiranka an ce ka zo ka shaida ɗaurin aure ne, ai ka san aure aka ɗaura. Al'umuru bi maqasidiha, kaga da manufarsu ne. Ka zo ka sa mutum ya kasa tumatur ɗinsa, sai ka miƙa masa, sai ka abin nan, sai ka miƙa masa abin nan ₦100, sai ka ce ba ni kwano ɗaya, sai ka miƙa masa ₦100, sai baka kwano ɗaya. Daga ba za ka zo ka ce a ni fa cewa ne ka bani kyauta, wannan ₦100 na baka ajiya ne. Dala wannan zai yiwu? Ya zama ciniki, saboda mai al'umuru bi maqasidiha. Kai da ka ba da ₦100 nufin ka a sayar maka, shi da ya baka kwano ɗaya nufinsa ya sayar maka, ba sai ka ce sayar min ₦100, shi ya ce na sayar maka ba, al-ijab wal qabul. A'a, ko da wani lafazi kuka yi amfani, in dai manufar ka saye da sayarwa ne, shikenan, al'umuru bi maqasidiha. In miƙeƙeniya kuka yi ma, kana zuwa wajen mai balangu sai ka bashi 200, kai shiru ka ja gefe, sai ya yanka, sai ya da takarda, sai ya baka, ba wanda yi wa ɗan uwansa magana. Zaka ce kyauta ka bani, ni ya baka ajiyar 200, ka saya ne. Al'umuru bi maqasidiha. Saboda haka manufar ka saya ne, shi ma da ya baka ya kulla ya baka, manufarsa ya sayar maka ne 200. Wannan shine abin da malaman fiqh suke shiga cikin sa. To shi yasa aka ce aka kafa wata ka'ida a ƙarƙashin wannan: al'ibratu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Abinda ake kula a kullace kullace na mu'amala gaba ɗaya, me manufarka kawai, ba wai lafazin da kai amfani da shi ba. Me kake nufi da wannan? Abin da kake nufi da shi shine kawai sai ya zama shi din ne. Ah, kana bi na 10,000, sai na ce wane ga 10,000, sai na yi tafiya na. Gobe sai ka zo ka tambaye ka ce baka biya ni bashi na ba fa. Ya na baka dubu, ai wannan cewa kai ga 10,000 kyauta ka bani, saboda haka ka bani 10,000. Ya ce a'a, ai ni nufi na na biya bashi ne. To ni za a goyi baya, al'umuru bi maqasidiya. Na baka, ban ce ga bashin ka 10,000 ba na biya ka, ga 10,000 ni manufata na biya ka bashi ne, baka da dama kuma ka ce ba bashin ba ne, saboda al'umuru bi maqasidiha. To wa'annan misalan suna da yawa, ba lokaci. Saboda haka aka za a shigar da abubuwa da yawa a cikin wannan. Sannan sai al-yaqinu la yazulu bi shakk. Yaqini ba gushewa da shakka. In abu ya zama tabbas, to shakka kuma ba ta yi ta da shi ba. Misali yanzu kana da tabbacin kayi alwala, sai kake shakka ko alwala ta warware ko bata warware ba. To kawai bata warware ba, ai alwalan kan yaqini ne. Ta warware ba ta warware ba kuma shakka ne, to kawai tana nan a me, alwalanka tana nan. Sabanin Malikiya suka ce ta warware, su kuma sun kafa ka'ida, sun kafa abin nan dalili da wata ka'ida ne, ashakku fi shar'i mani'un min tarattubil mashruri. Ba na so in fada da abubuwan. Suka ce shakka a sharadi yana hana abin da aka sharɗanta ya inganta, tunda dole ne sallah sai ka yi ta ingantacciya, yanzu kana shakka alwalanka, to sallanka ba za ta inganta da alwala wanda ake shakkanta ba. To amma manzon su ma ya ce idan kana sallah sai shi ɗaya ya ce maka ka yi rihi, ka fidda iska, ya ce kar ka juya sai ka samu yaƙini. Kaga ya sa maka shakka ai. To kaga wannan. To sai ka zo za ka yi sallah sai kake shakkan yi ko na yi alwala ko ban yi ba, to kawai baka yi ba, ka je ka sake. Ha, to ai ka tabbatar da ka yi fitsari ko ba, ka tabbatar da rashin alwalan. Yanzu alwalan ne kake shakkan kayi ko baka yi ba, to kawai baka da me, baka da alwala. Al-yaqinu la yazulu bishak. Kana zaune da matarka sai kake tunanin ko Na sake ta ko ban sake ta ba? A baka sake ta ba. Ai auren kan tabbas ne ko sakin kana shakka sa. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Sai ka samu yaƙinin ka sake ta. Kaga wata mata tana wucewa a hanya kace wannan anya ban aure ta ba kuwa? Ba mata wannan ba ta zo mata ta ba kuwa, bari ne tunani. Tunanin me za ka yi? Ba matarka ba ne kawai. Saboda al-yaqin da ai kana ka tabbata dai da ba matarka ba ne. Yanzu ko kana shakkan ka aure ta ko baka aure ta ba, to baka aure ta ba kawai. In ka taba ta kuma mijinta ya zo ya buge ka. Ko ina bin wane bashin miliyan 1? Ina shak haba malam. Yan kana bin sa ba kawai baka bin sa. Sai ka samu yaqini saboda al-aslu bara'atu zimma. Asali ya zama ba abin mutum ko kobo. Saboda haka yanzu kawai kaje kana bin kana shakka wai wani ba ina shakka ko ina bin ka miliyan 1, to kaje sai ka samu yaqini ka zo, amma ba ka bin sa. Kana da tabbas yana bin ka 100,000, sai kake cewa ka ko na biya ka, ni fa ina ga na biya ka fa. A'a, ai bashin ka akwai tabbacin sa, ka biya din akwai shakka. In ya ce baka biya shi ba ka da shaida, dole ka biya shi. Saboda me? Saboda al-aslu fil umuri al-arida al-adam. Duk abun da bijirwa yake asali ya zama babu, sai ka samu yaqini. Shine ma'anan al-yaqinu la yazulu bi shakk. Mutum yana wucewa da mota ka ce anya wannan motan ba mota ta ba ne kuwa, ba sai ta ba kuwa a wurinsa, baka saya ba, motarsa ne. Har sai ka samu me? Sai ka samu yaƙini. To irin wayannan abubuwan su ma da yawa za su shiga cikin abin nan al-yaqinu la yazulu bi shakk. To sai al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Wahala yana jawo sauƙi. Wahala yana jawo sauƙi. Duk lokacin da ka shiga cikin wata lalura, wani kunci a shari'a, to shari'a sai ta jawo maka, sai ta baka sauƙi. Sai ta baka sauƙi. Misali, kamar a ce ba za ka iya sallah a tsaye ba sai a zaune, sai a ce kai sallah a zaune. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, wahala tana jawo sauƙi. Ubangiji ta ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba kunci a addini. Ba za ka yi a zaune ba, ka yi a kwance. Zan yi sallah amma ba zan iya ruku'u ba, an ɗauke maka ruku'u. Zan yi sallah ba zan iya alwala ba, saboda gaban da zan yi alwalan da su ɗin ba su da lafiya. Ba zan iya wankan janaba ba, ruwa ba zai iya taɓa jikina ba saboda rauni. Ka je ka yi sallanka a haka. Duk abun da ba za ka iya shi ba, to a shari'a ta ɗauke maka shi. Duk abun da in kai shi za ka sha wahala, wahalan ta wuce gona da iri, to sai a ce an ɗauke maka wannan abun. Shine abdarurat tubihul mahzurat. Kana jin yunwa amma mushe ka samu, idan baka ci mushe ba za ka mutu, sai a ce ka ci mushe, saboda almashaqqatu tajibu, wahala tana ja sauƙi. Idza daqa al-amru tasa'a, in al'amari ya kunci sai ya yalwa, wa idza tasa'a daqa. Amma in zaka ci mushen kuma sai ka ci daidai gwargwado, ba take cikin ka zaka yi ba, dan daidai da zaka samu ƙarfin jikinka, saboda ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ita ma wata ka'ida ne, gwargwadon iya gwargwadon bukatarka, gwargwadon abunda zaka ci, ba zaka take cikin ka ba. Kana jin yunwa kamar zaka mutu ko kishirwa, amma ga wani yana da abinci ya baka kyauta yaƙi, ya sayar maka yaƙi, kana da daman ka ƙwace da ƙarfi ka ci abincin kuma halal ne. Ko yana da ₦5 abin nan, ₦50 a jifunsa, kuma za ka iya sayan abincin nan, sai ka ƙwace ka je ka saya. Idan ka saya ka yi daidai, in ka ƙwace ka yi daidai, saboda ka shiga laluran da dukiyar wani ma tana iya zama halal a gare ka. Amma in 500 ta ishe ka, kar ka ƙwace 5,000, ka zama ɓarawo kenan. Sannan kuma bayan nan kuma idan ka ƙwace dukiyar wani ɗin ka yi amfani da shi don ka tsira, don ka tsira da ranka, to kuma wajibi ne ka biya shi. Ita ma akwai ka'ida, alif tiraru la yubtilu haqqal ghairi. Lalura ba a ɓata haƙƙin wani, amma haƙƙin Allah an yafe. Mushe in ka ci ba sai ka biya ba, amma haƙƙin wani kuma sai dai in shi yafe maka, duk ran da ka samu kuma wajibinka ne ka biya shi, wajibinka ne. Wani ne ya zo da takobi malam, yana bin ka zai kashe ka, sai ka ga wani mashin da ki, sai ka tsare kawai, baka tambayi mashin ɗin waye ba ne, sai ka buga ka ruga da gudu ka samu ka je ka tsira da ranka. Sai ka je mashin ɗin ya je ya ɓaɓɓaci ya lalace, to za ka biya shi mashin ɗinsa, amma ba haramun ka aikata ba, domin ka tsira da me? Da ranka ne, ko bai baka izini ka hau mashin ɗin ba. To irin wani abubuwan suna da yawa, dukkaninsu suna ƙarƙashin ka'idan almashaqqatu tajlibu at-taysir. To sai ad-dararu yuzal, gusarwa abin nan cuta ana gusar da ita. Duk abin da yake na cuta ne zaka cutar da ɗan uwanka, to ba za a yadda ba ka ci gaba da tafiya haka. Shi yasa in ka ƙwace wani kayansa sai a ce sai ka mayar masa. Idan ka zo kai gida Sai kai wundo inda kake leƙa sirrin ɗakin wani ko cikin gidan wani, to sai a ce ka kulle wannan wundo. Wundo ne dama na leƙe, sai a ce to ba yadda ba. Ko kuma ka zo kai hanya na ruwa daga cikin gidanka inda ake wanke-wanke yana shiga gidan makwabcinka, kaga kana cutar da shi, wani dotti-dotti duka ko sakawai ɗinka ka huda yana tafiya can, sai a ce dole ka toshe wannan hanyar ruwan. Saboda me? Saboda abdararu yuzal, ana gusar da cutar. Wannan ba sai ka nemo wasu ayoyi ko abu, wannan ka'idan an gina ta akan ayoyi ne da hadisai. To sai dama kafin mutumin ya zo ya sayi fili daga baya ne, kai fili ne gefen gidanka ka huda wurin kwata inda ruwa yake fitowa na kazanta duka, shi kuma sai ya zo ya sayi fili, kaga zai yi gini. Da ya zo ya yi gini zai tare, kai kuma kana zubar da abun nan ɗinka, dottinka yana shiga gidansa. Sai ya ce ka toshe wannan ƙofan, ka toshe ta, ka daina shigar mini da kwata da dotti ko fitsari na ban ɗaki a cikin gidana. Sai mutum ya ce ai kafin ka zo wurin nan ma, kan ka zo unguwar ma ni a haka nake. Sai yake nuna gadaran cewa dama ai can abun haka yake ne. Za a ƙyale shi? Ba za a ƙyale shi ba, saboda ka'idan abdararu yuzal, ana gusar da cutarwa. Kuma aka gina wata ka'ida a ƙarƙashin ta, abdararu la yakunu qadiman, ita cutarwa ba ta zama da ɗaiɗiya, ko da ɗaiɗiya ne dole ne a yi watsi da ita kawai, a wancan kal da ita. To wannan ka'idan ita ma tana nan. Sannan akwai al'adatu muhakkama, al'ada tana yin hukunci. Aka ce wajibi ne ka ciyar da iyalinka, to ya za ka ciyar da ita? Shari'a ta ce maka in kana da wadata ka ciyar gurgudun wadatanka, idan kuma kana da abun nan, in kai mai talaka ne ka ciyar gurgudun halinka. In an ce ciyarwa, cin abinci da tufatarwa da gida. To idan an zo a nan al'ada tana hukunci. Idan mace ta zo ta ce abincin da kake bata ba irin wanda ya kamata ba ne, sai a duba a al'adan garin irin abincin ake ci. In irin abincin ne shikenan, a irin halinka, irin al'adan garin, irin wannan abincin ake ci, shinkafa da miya misali, ko tuwo da miya. Sai ta ce ita ba za ta ci shinkafa da miya ko tuwo da miya ba, sai dai kullum a dinga gasa rago a kawo shi, ta zo tana yayyankawa, ita gasassun kaji take so ko su. To al'adan garin haka ake cin abinci? To sai a ce bara a yi da ba, a koma al'adan garin. Atamfan da kake siyo mata, ka siyo mata atamfa wanda za ta ɗinka, sai ta ce dole sai irin yadi irin na mutanen Indiya mai tsada wanda ake yin jallabiya da shi ko riga da wando, dole shi ita sai shi take so. Sai a duba al'adan garin, al'adan Indiya ake ko al'adan Najeriya? Najeriya atamfa ne, in an so atamfa an bata ya ishe ta, ba za a ce dole sai ya sayo wancan kayan ba. Haka nan irin kalan gidan da zaka mata da duk wani ɗaukan ɗawainiyanta, wannan an barwa al'ada, shine al'adatu muhakkamatu. Wal urfu ma'murun bihi idza warad hukuman min ash-shar'i sharif lam yuhad. So da haka ba iyakance ba, shari'a sai ta wato ainihin sai ta abin nan sai ta iyakance shi. Haka nan abin da ya shafi wani rikici na gida, misali abin nan abun shafe-shafe ne, irin kayan kwalliyar nan, sai miji da mata sai suke rikici a kansa, ita ta ce nata ne, shi kuma ya ce nasa ne. Dole a al'ada wa yake mallaka wannan abun? To sai a ce na mace ne, bai da gaskiya, don bai da shaida shi ma. Sai a ce al'adatu muhakkabatu. Takobi ne, ta ce takobin nan nata ne, shi kuma ya ce nawa ne. A al'ada wa yake mallakan takobi? Sai a ce to namijin ne ba na matan ba ne. Duka waɗannan al'adance ana yin su. Idan mutum ya sayi gida yanzu sai ya tafi, sai mutumin ya ce ba a biya shi kuɗinsa ba, shi kuma ya ce ana saya take ya biya, kuma duka babu shaida, ba shaidan an biya wannan, wa yake da gaskiya? Mai gida. Don al'adan gida ba a biya take, in an yi ciniki za a je a nemo shaidu, a yi wani agreement, a yi waye waye kafin a biya. To kaga al'ada sai ta goyi bayan mai gida. Ka fahimta? Sai ka je ka ɗauko ɗan tumatur da tattasan ka sayo a kasuwa da kuɓewa, ka dawo da shi gida, mutumin nan sai ya ce baka biya shi ba, kai kuma kace ka biya shi, kuma babu shaida, waye mai gaskiya? Wanda ya yi wace fenin. Don al'adance kuɗi a hannu ake sayan irin wannan abubuwan, irin su lemo, su ayaba da sauransu. Kaga al'adatu muhakkamatun kenan, al'ada abun hukuntawa ne. To akwai wasu ka'idodi a ƙarƙashin wannan, irin su al-ma'rufu urfan kal mashrudi sharɗan. Wasu abubuwan ko ba a sharɗanta su ba, in al'ada ta sharɗanta su, to dole a tafi wato ainihin a haka. Ka'ida ta ƙarshe da zai misali ita shine attabi'u tabi'u, attabi'u tabi'u. Wannan ka'idan ba ta cikin manya-manyan ka'idodi, amma tana da muhimmanci. Shari'a ta hana duk wani ciniki na garari wanda baka san ƙarshen sa ya zai zama ba. Misali, ba za ka ga akuya da ciki ka ce nawa za a sayar mini cikin wannan akuyan ba.
Haramun ne, saboda me? Ba a san cikin ya yake ba. Yaron nan zai fito babba ne, kai ba yaro zan ce ba, akuyan nan, dan akuyan nan zai fito babba ne ko ƙarami, mai rai ko marar rai, mai cikakken halitta ko mara, sai manzal sama sai ya hana. Kaga garari ya shiga. To amma idan da ka sayi akuyar tare da cikin kuma shari'a ya halatta, saboda attabi'u tabi'u, kuma cikin ma sai ya ƙara wa akuyan farashi ko ya ƙara wa saniyan farashi. Misali saniyan farashin ta 100,000, amma tunda tana da ciki za ta iya kaiwa 120,000, ya halatta. Saboda makasudin shine sayan saniyan, shi wannan cikin ya biyo baya ne, saboda haka sai ya zama ya bi ne. To amma in cikin kawai da ka saya kuma haramun ne, sai mu kawo maka ka'idan attabi'u in istaqalla akaza ghayra hukmi aslihi. Shi wancan din in shi kaɗai ne ba za a halatta ba. Bai halatta ka sai foundation ɗin gida ba don baka san menene aka sa a ciki ba, har sai in za a tona. To amma halatta ka sai gida tare da foundation ɗinsa, tare da cewa baka san me aka sa a ƙasan ba, ai asali gidan ka saya, abin da ke ƙasan kuma DBC aka yi baka sani ba, me aka yi ne, a tonon rami aka sa, me aka sa a ƙasa, kunkire an sa rodi, duka wannan don baka san su ba, tun da gida ka saya ya halatta ka saya, saboda ba dole sai ka san wa'incan abubuwa ba. Bai halatta ka sayi yabanya ba, gonan mutum ta yi abun nan, ta yi yabanya har ma ta fara ‘ya'ya, amma ‘ya'yan ba su yi ƙwari ba, manzala sama ya hana a saya. To amma in da ka sayi gonan tare da yabanya din, tare da amfanin gonan, ya halatta, saboda attabi'u tabi'u, ai makasudin ka gonan ne, to sai mu haɗa maka da kayan gonan, ko da wannan kayan gonan zai ƙara farashin gonan ya halatta. Amma in shi kaɗai za ka saya, manzo sama ya ce sai ƙwayan ya yi ƙwari, sai ya yi ƙwari tukunna. To yanzu bai ƙwari ba, gonan kuɗinta 100,000, amma yanzu za a haɗa da wannan yabanya ɗin za ta kai 110,000, ya halatta ka saya, saboda shi wannan yana bin asalinsa ne, asalin shi ne gonan, shi ne ma'anan attabi'u tabi'u. To ina ganin za mu tsaya a wannan misalin, na kakka mana wannan abubuwan domin mu san yadda malaman fiqh suke shan wahala suke nemo hukunce-hukunce na shari'a. Kuma wannan misalai ne kaɗan na kakkawo. Wannan shine zai nuna maka mahimmancin fiqh da kuma wahalansa, da dalilin da ya sa wasu suke gudunsa, da kuma karantar da shi yake da wahala. Amma da abu ne mai sauƙi, yanzu wa'azi kam dan kaɗan zan shirya yanzu in sa ku kuka a nan gaba ɗaya masallacin nan cikin ƴan mintoci, kuma wani abun ma ba zan kawai zuwa mai zai dinga yi kawai ina faɗansa. Kaga wannan yana sauƙi. Amma hukunce hukuncen shari'a cikin taka tsantsan, kar ka je ka faɗi wani hukuncin da ba Allah ta'ala ne ya faɗe shi ba, ko baka da hudda a kansa, Allah ta'ala ya kama ka. Kana kaffa kaffa, in fatawa ce kana kaffa kaffa, duk wannan maganar fiqh ne. To wannan shine yanda suke bi suke ɗaɗɗauko wannan hukunce hukunce, shi yasa ilimin ya zama mai tsada. Kuma an fara yin sa tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi yake istinbadi, yake ba da fatawa, abin da sahabbai suke bayarwa da tabi'ai da tabi'u tabi'ina har su Imam Malik. Aka samu mazhabobi guda hudun nan suka zo suka yada ilimin fiqh, mazhaban Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da Hanbaliya. Aka samu Zahiriya wanda Ibn Hazm ya zo ya watsa ta ita ma, ya yada ta. To duka wannan hidima ne wa Alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nassoshi na shari'a wanda suke ɗauke da hukunce hukunce. Wannan kawai ya isa ya nuna maka muhimmancin abun. Amma duk da haka ga wasu dalilai da suke nuna muhimmancinsa. Dalili na farko, Ubangiji ta'ala yana cewa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Manzo sun ya ce bai kamata in za a tafi yaƙi gaba ɗaya a tafi ba, a'a, wasu su tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo zai je domin su nemo su samu fiqihun da manzo Allah sallallahu alaihi yake bayarwa. In kuma zai tura sariya ne, wasu mutane ne za su tafi yaƙi, manzo sama ya zauna, to nan ma kasabai su tafi gaba ɗaya, wasu su zauna tare da manzo sama su koyi fiqihu, su san hukunce hukuncen shari'a, saboda in wa'ancan sun dawo su kuma a ilmantar da su wannan ilimi. Kaga saboda mahimmancin ilimin fiqihun, yaƙin ma in manzo Allah sama bai je ba a tafiya gaba ɗaya, dole a riba, saboda wasu su ɗauki wannan ilimin, wa'ancan in sun dawo sai a ba su. Da kaga wannan yana maka muhimmancin fiqh. Dalili na gaba, manzo Allah sama ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Shine suka ce shine ilimin fiqh. At-tafaqquh fi din shine ma'rifatu ahkami shar'iyya, ma'rifatu ahkami shar'iyya, sanin hukunce hukunce wanda suke na wato ainihin shari'a. Wannan ma ne suka ce yana nuna falalan ilimin fiqh akan sauran wato ainihin ilimuka, saboda fiqh shine ma'rifatun nafsi ma laha Wa ma alaiha. Mutum ya san abun da yake amfanansa da abun da zai cutar da shi, ya san abun da ya zama wajibi a kansa da abun da ya zama haramun wato ainihin a kansa. Sannan hadisi na uku ko dalili na uku, maza sun ya ce annasu ma'adinu ka ma'adini zahabi wal fidda, khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil Islami idza faquhu. Mutane daraja daraja suke da shi, kamar yadda baramu, wato wurin da ake tonon gol da zinari, suke daraja daraja, wani ya fi wani, to haka nan mutane wani ya fi wani daraja. Sai maza sun ya ce wanda ya fi daraja a zamanin jahiliya kafin musulunci, to yanzu ma shi ya fi daraja, amma da sharaɗin in ya zama malamin fiqihu. Shine ma'anan iza faquhu bi dhannil qafi, ai iza saru fuqaha. In an ce iza faqihu kuma iza fahimu, in sun fahimta kenan. To kaga kenan kana suna samun wannan daraja a lokacin da suka samu ilimi na shari'ar musulunci, ilimi na shari'ar musulunci. Shi yasa ko a sahabbai sai kaga fuqaha'u sahaba, wato malamin fiqihu na sahabban su suka fi wato ainihin daraja, saboda su suka san hukunce hukunce wato ainihin na shari'a. Sannan dalili na huɗu, kowane abu ana gane falalansa da darajansa idan an duba tasirinsa a cikin al'umma. Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir ya ce yustadallu ala fadilati shay'i bi azimi asrihi fi nas. Ana kafa dalili da mahimmancin abu da falalansa da lura da tasirinsa a cikin mutane. To ilimin fiqh shi yafi kowane ilimi tasiri a duniya, shi yafi kowane ilimi tasiri a cikin musulmi. Me yasa? Yanzu da za ka bauɗe filin tambayoyi ka ce a yi fatawa, idan da za a kwana na maka tambaya, in ka kasa tambayoyin nan 100, to za ka ga kashi 90 duk akan matsaloli ne na fiqh, hukunce hukuncen shari'a ne, ibada ne ake tambaya, da abun da ya shafi mu'amala, aure, ciniki, sallah, zakka, azumi, haka za a yi ta tambayanka. A kashi 10 nan ne za ka samu kashi 5 na aƙida, kashi 5 kuma na akhlaq, na ɗabi'u. Dama addinin kenan gaba ɗaya, da shari'a da aƙida da akhlaq. To kaga kenan mutane suna buƙatuwa zuwa ga wannan ilimin sosai, shi yasa tasirinsa yake da muhimmanci a cikin al'umma. Idan gado za a raba, malamin fiqh za a nema. In rikicin aure ne, malamin fiqh. Duk wani abu na rikici na addini to shine za a zo a nema. Shi yasa suke da karanci a cikin me, a cikin al'umma. Ibn al-Jawzi ya ce to ai ka duba ka gani, a zamanin Imam Malik babu malamai ne? Akwai malamin Qur'ani, akwai malamin hadisi, akwai malamin luga wanda suka fi shi, amma akwai wanda ya shahara a wannan zamanin kamar sa? Zamanin Imam Shafi, zamanin Imam Abu Hanifa, zamanin Imam Ahmad, har ya zama wa'annan al'a'immatul arba'a, shugabanni aka ce musu shugabannin addini guda huɗu, da Abu Hanifa da Malik da Shafi da Ahmad bin Hanbal, waɗannan mutane guda huɗu duk inda musulunci ya je sunansu ya je. Duk inda musulunci, ba inda ba a san su ba a duniya. Me yasa? Saboda sun fi kowa karatun Qur'ani, sun fi kowa hadisi, sun fi kowa sanin tarihi, sun fi kowa sanin larabci, sun fi kowa sanin fikihu. Fikihun su ne ya su. Idan ka ce to ya za a fifita fikihu akan Qur'ani da hadisi, sai mu ci ka manta karatunmu da muka yi a baya. Ai daga Qur'ani da hadisi ne ake ɗauko me? Ake ɗauko fikihun. Saboda haka bayan da za a yi kareba fikihu da Qur'ani da hadisi, ba zai taɓa yiwa kareba su ba. Suna yana nan suna haɗe. Kenan Qur'ani ne da hadisin da daɗi shine fahimta. Al-ilmu min al-kitabi wa sunna bi fahmi salafil umma. Fahimtan ne ta zama ta ƙaru fiye da wanda kawai ya karanta Qur'ani zalla bai fahimci wasu hukunce hukunce a ciki ko ba iya fitarwa, ko wanda ya karanta hadisai ba iya fitar da hukunce hukunce a ciki ba. Ai manzala sama ya ce rubba hamili fiqihin wa laysa bi faqihin, wa rubba hamili fiqihin ila man huwa afqahu minhu. Da yawa wanda ya ɗauke ke ɗauke da fiqihu amma ba faqihi ba ne. Me yake nufi da fiqihun farko? Wanda yake ɗauke da hadisi amma kuma ba faqihi ba ne, bai fahimci abin da hadisin ya kunsa ba. Da yawa wanda yake ɗauke da fiqihu ya zamana ya fi kuma wanda ya kai wa fiqihu din, wanda ya kai wa hadisin sai ya zama ya fi shi fahimtan hadisin. Kai ka ba karantar da mutum hadisin amma ya fi ka fahimtansa. Imamu Shafi'i yana da abun nan ɗalibinsa Abu Humayd, ya ce sai Abu Humayd ya ce sahibtu Shafi'iyya min Makkata ila Misra fa kuntu astafidu minhu al-fiqha fa kana yastafidu minni al-hadith. Na tafi da shi daga Makka har zuwa Misra, ina ɗaukan fiqhu a wurinsa, shi kuma yana ɗaukan ilimin hadisi a wurina. Imamu Shafi'i ya ce wa Imamu Ahmad, idan hadisi ya inganta a wurinku, ko ka fi mu sani hadisi, ku kawo mana shi. A kawo shi su masa mai, su feɗe shi, su faɗi ma'anansa, su fitar da hukunce hukuncensa. Shi yasa shi Imam Ahmad ɗin kuma ɗalibin Imamu Shafi'i ne.
Sai yake barin abun nan masala abun nan makarantar Sufyan na hadisi, sai yake tafiya wajen Imam Shafi'i. Abokanansa suka ce, yanzu ka bar makarantar hadisi ka tafi makarantar fikihu? Sai ce, idza fataka alhadithu bi uluwihi satajiduhu bi nuzulihi wala yadurruka dhalik, amma idza fataka aqlu hadha alfata fa inni akhafu an la tajidahu. Yace hadisi in baka same shi da isnadin sa kadan ba, za ka same shi da isnadi mai yawa, amma idan hankalin wannan mutumin fikihun sa ya kubuce maka, ina ga ba ka sake samun irin sa ba. Shi yasa yake lizinta Imam Shafi. To su Imam Malik duk da wannan ne suka shahara. Saboda haka sanin fikihun shi yasa suka shahara, ilimin su ya shiga ko ina. To shine tasirin sa din yana nuna maka wato ainihin muhimmancin sa a babin fatawa, a babin karantarwa, a babin duk wasu abubuwa da suke na addini. Kai malamai suka ce da za a rasa fikihu za a rasa addini, da za a rasa malamin fikihu kuma za a rasa addini, saboda su suke ɗauke da hukunce-hukunce na me, na shari'a. Da zaran ka yi imani da Allah ta'ala, kana da aƙida, me ake jira? Shine ibada ne. Kuma duk wa'azin da ake maka a duniya, ai ana son ka ɗabbaka abin da ake karantar da kai na wajibi ne da mustahabbi, ka bar haramun, ka aikata abin da yake na halal. To sanin halal da haram da hukunce hukunce shari'a duk malamin fiqh suke yi. Shi yasa wani malami ya ce, al fiqhu anfasu shay'in anta zakhiruhu, man yadrusu al fiqh lam tadrus mafakhiruhu. Fiqhu shine mafi tsadan abu da zaka ajiye. Ba ana ajiye wake in yayi tsada a sayar ba, ko gyaɗa ko masara. Mutanen Gombe kun fi kowa ajiya ai, ko ba haka ba ne? To abun da yafi komi tsada da zaka ajiye wanda nan gaba zai farashi sa zai tashi ka sai da shi da tsada shine fiqihu. Saboda haka babu abun da ya kai me, abun da ya kai fiqihu. Shine yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kaseera. Ana ba da ilimi ga wanda ake so, ba suka ce ilimin fiqihu. Kuma duk wanda aka ba shi ilimin fiqihu an ba shi ilimi mai yawa, shine ilimin da yafi kowanne ɗaukaka. Idza ma atazzazu ilmin bi ilmin fa ilmul fiqhi aula bi itizazi, wa kan tibin yafuhu wala kamiskin, wa kan tayrin yatiru wala kabazi. Idan mutum mai ilimi ya ce zai nuna ɗaukaka da ilimi, to a sani cewa ilimin fiqihu yafi kowane ilimi ɗaukaka. Ai ilimin Qur'ani da hadisi ne da da'i da ijma'i da qiyasi da maganganun sahabbai da ijtihadi da abubuwa da yawa a cikinsa. Kuma ya ce da yawa tsuntsu yana tashi amma ba tsuntsun da ya kai shaho tashi. Turare da yawa yana kanshi amma akwai wanda ya kai almiski ne? To dukkan ilimi yana da daraja amma akwai wanda ya kai fikihu ne? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah yake nufi da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Matsala ta ƙarshe shine ya ake samun ilimi. To ilimin ana samun sa kamar yadda ake samun sauran ilmummuka, amma kuma shi yafi sauran ilmummukan wahala ne. Sai ka ƙara himma ne fiye da sauran ilmummukan, sannan kuma sai ka bi tsarin da ake bi a same shi. Mai ta'alim wa ta'alim ya ce ilimi yana da hanyoyi da ake samunsa. Wa man akhta tariqa dhalla fala yanalu maqsuduhu. Wanda ya kuskure hanyan to ya bata, ba zai samu abin da yake nema ba. Farko dai ilimin fiqh sai an neme shi ake samunsa. Kun fahimci wannan? Wato ba a yi wa mutum wahayinsa. Al-ilmu bit ta'allum, al-fiqhu bit tafaqquh. Sai ka nema kafin ka samu. Duk wanda ya ce maka yana so ya zama malami ba tare da ya nema ba, wanda yana ɓata wa kansa lokaci ne. Wa alam bi anna al-ilma bit ta'allumi wal hifzi wal itqani wat tafahumi. Ilimi sai ka nema, sai ka yi ƙoƙari, sai ka fahimta, sai ka dage kafin wato ainihin ka gane. Matsala ta biyu, ana samun ilimi daga wajen fiqhu, daga wajen malamin fiqhu. Su za su koya maka fiqhu. Kai da kanka ba za ka zo kana nazari wai sai ka gane fiqhu ba, bai yiwuwa. Sai ka sha wahala, sai ka je ka ɗauka a wajen malaman. Idan baka samu irshadu ustazin ba, ta yaya za ka samu ilimi? Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulghatun wa irshadu ustazin wa tuli zamani. Saboda haka dole sai ka samu shiryarwar malami, sai malami ya baka ilimi. Shi yasa malamai suka ce al-ilmu yu'khadhu min afwahir rijal. Ilimi ana ɗauka daga wajen malamai ne. Idan sauran ilmumuka ma sai da malami, to ballantana ilimin fiqh. In ba haka ba za ka je ka samu wasu fahimtoci wanda ba haka ba ne. Za a samu fahim khadi'a, ka dinga fahimtar Qur'ani da hadisi ba a yanda yake ba, ka dinga fahimtar littattafan fiqh ba yanda malamai suke nufi ba, saboda sun duddunkula ilimin a ciki, sun duddunkula, sun duddunkula. Saboda haka malami ne zai warware maka ya ce kaza kaza, amma ka je wai kai kama nazari, to wannan kana bata kanka lokaci ne. Sai ka zama kamar Tumal Hakim ko yadhunnu al-ghamru anna al-kutuba tadi akhafa hamil li idrak al-ulumi wa la yadri al-jahulu bi anna fiha غوامض حيرت عقل الفهيم إذا رمت العلوم بغير شيخ Dalalta an siratil mustaqimi wa taltabisu al-umuru alayka hatta takuna adalla min tumal hakimi. To da haka tuma zaka je ka bata in ka ce ilimi da kanka zaka ɗauke shi, zaka je ka bata ne, sai ka fi tumal Hakim bata, wanda yake karantar da ilimi ba malami. Manzo sun ya ce alhabbatu sauda dawa'un min kulli da. Habbatu sauda wani tsiro ne yana maganin kowane irin abu, shi ko sai ya karanta alhayyatu sauda, bakin maciji yana maganin komai, yaje yasa suna yanka bakin macizai suna mutuwa, suna ci suna mutuwa. To sai ka fi shi bata. So da haka dole ya zamana wato ainihin kana ɗauka daga wajen wato ainihin malamai. Sannan na biyu shine a samu at-ta'asil wa ta'asis, wato ka ɗauka daga ƙasa kai sama. Mutumin da ya je runguma muktasar ya ce zai karanta fiqhu, farko bai ahlari ba, bai ishimawi ba, bai ba inda zai je, ba inda zai je. Ko ilimin hadisi ne sai ka fara daga ƙasa. Duk wani ilimi na duniya fara daga ƙasa kai sama, nan ne zaka zama malamin sa. In kana son ka zama faqihi sai ka fara da ƙanana ƙananan littattafai, ƙanana ƙananan, kana tafiya kana tafiya har ka tafi sama. A fara koya maka tsarki, wani tafi ma daga tsarki sai sallah kawai, kamar ahlari sallan ma bai ƙarisa ta ba. Amma yana da kyau ka fara da wannan, sai ka tafi ishimai, sai ka ga an shigar da kai azumi, iya azumi, sallah da azumi, sai ya ƙara maka wasu abubuwan. Ka tafi Izziya, ya gama maka har zuwa aikin haji, zai abin nan arkanul islam, amma babu mu'amala zuwa zakka, aikin haji. In ka tafi irin su risala kuma sai ka ga me? Sai ka ga har an shigar da kai babin aure, babin saki, babin ciniki, haka ake ta tafiya ana ta ƙara maka. To kaga za ka ɗauke shi da abin nan daga asalinsa, shine za ka ɗauki muktasarat, kuma malami ne zai koya maka. Idan malikiya ne ka fara da ahlari, sannan ka yi ishimawi, ka yi Izziya, ka yi Ibn Rushd, ka yi abin nan Ibn Ashir, sannan ka yi abin nan risala, ka yi Misbahus Salik, ka yi abin nan askari, ka yi Tuhfatul Hukkam, ka tafiya zuwa muktasar. Ka ɗauki wa'innan, ka ɗauke su a jere. Kana malamin da kake karatu a wurinsa, in malamin fiƙihu ne na zaure, to zai nuna maka daga wannan sai wannan. Kana gama dama za ka ce wanne dan sa, shi zai gaya maka littafi na gaba da za ka sa. Daga cikin hanyoyin da yake sa ba a samun ilimi sosai, shi ɗalibin shi yake tsarawa kansa yadda zai karatu. Kuma an ce wa irshadu ustazi, sai malami ya shiryar da kai, in ba ka ba ka ba. Idan ka gama littafin, kana gamawa sai ka ce to malam wani littafi dan sa a gaba? Shi ya san fannin da kake karanta, sai ce kaza ne. Karatun da muka yi a zuba na so ina misali da kaina, amma zan faɗi wannan. A lokacin da muke karatu a Kano da Zaria, littattafan mun san yadda suke jere. In ka gama wannan sai wannan, ka san waye a gabanka, ka yi shekaru kana karatun, ka san littafin da zaka sa a gaba. Amma kana gamawa in aka sauke sai ka yi haka ka ce za ta malam wanne dan sa, na gama kaza. Kuma wannan littafin shi zai gaya maka, amma bara ka ɗebo shi ka kawo shi ba sai ya gaya maka ga littafin da zaka sa. Aka rawa Allah na gama Izziya, wanne dan sa? Sai ce maka ka sa Ibnu Ashir ko Ibnu Rushd. Ka sani na gama risala, wanne dan sa? Sai ce ka sa Misbahu Salik. Na gama Misbahus Salik, wanne dan sa? Sai ce ka sa askari. Kuma ka san askari ne a gaban ka. Ka gama ainihin abun nan aqrabu, wanne dan sa? Ba wani littafi sai muktasar, sai ce ka sa muktasar kuma. Kaga shi zai shiryar da kai me za ka yi. Sannan ka zo kana ɗaukan karatun nan, idan za ka yi fiƙihu ka fara da mazhaba guda ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana. In ka fara da mazhaba ɗaya kai zurfi, to sai ka dinga haɗo kuma sauran mazhabobin. Amma idan ka fara da mazhabobi, wannan matsalan an yi saɓani wa gano guda uku ko takwas, shafi'iya kaza, wallahi kwakwalwanka ne kawai za ta je ta wargaje, ka kasa riƙe ma wanne za ka riƙe, ka kasa riƙewa. Ai wannan wane ya ce kaza ne, to yaushe zaka yanzu ko karantarwa nake misali, sai in tara mutane, wannan matsala akwai maganganu guda takwas, wane ya ce kaza, wallahi wani na ɗayan ya riƙe kawai, na biyu da na uku duk bai ji ba. Kila ma wanda nake son in karantar da shi din yana ƙarshe ko a tsakiya, bai ma san wanne ne na karantar da shi ba har a tashi. To haka ɗalibi in ya ce zai fara da irin wannan da dogayen littattafai manya-manya, kawai kwakwalwanka zai abun. Ka fara da fiqhul malikiyan ka san shi, idan ka je kuma sai ka ƙara da wani. Sannan ka fara da littattafan da ba su da dalilai, ka san hukunce-hukuncen. Duk lokacin da ka fara karanta dalilin kuma dama ka san hukuncin. Kana ah sai a nan aka samu wannan, ai kaza ma kenan a wannan ne. Ana karanta kana ta ƙara, sai ka ga kowanne ka kawo sai ka haɗa shi da dalilinsa. Dama ka san hukuncin, ka san dalilin daga baya, amma ka san dalilin da hukuncin a lokaci guda sai ka kasa tuna, to wannan matsalar me dalilin ta, ko wannan hadisin me yake karantarwa, ko wannan aya me, kaga abun ya zama kashi kashi kenan. To idan ka zo zaka ɗauka a gaban malami ka bi irin wannan.
Malamai suka ce mallam ya tayaqqani alwusula hurima alwusul. Duk wanda bai ɗauki ilimin daga tushe ba, to bai zai iya kaiwa gashi ba. Dole sai ka koya kana da tabbaci a kansa ƙanana ƙananan. Wa man lam yushafi aliman bi usulihi fa yaqinuhu fil mushkilati zunun. Dukkan wanda bai ɗauki mafaran ilimin fanninsa daga wajen malamai ba, to inda yake da yaƙini ma akwai shakka a cikinsa. Ah, yanzu idan ka ce za ka je ka yi nazarin ilimi kawai ka gane shi, to ya kai ka san ka gane? Ka ɗauki littafin fiqh kana karantawa sai ka ce ka gane, to ya kai ka san ka gane? Ai sai in malami ya koya maka nan ne ka san ka gane, ko ka ji malami ya karantar da shi a haka nan ne za ka gane ka gane. Amma ta yaya za ka yi ka gane? Ka san ka gane. Shi yasa aka ce to inda kake da yaƙinin ma shakka ne. Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bighairi ana'in wal jununu fununu. Kana son ka zama malamin fikihu ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka tsuguna a gaban malamai sun koya maka ba. Yace hauka iri iri ne, kai kuma irin taka haukar kenan, haukan kala kala ne. Bai yiwuwa wani ilimi ma daban bai zai wa ballanta na ilimin fikihu. Amma in kai zurfi ne sai Allah ya maka fatahi, sai buɗe maka kwakwalwanka. Amma ba a farko farko kana tafiya kana tafiya ka ce kai abin nan, ka ce kai ka iya ba. Dole sai ka abun nan. Saboda haka ka fara daga wannan littafin, ka yi wannan daga wannan. Imam al-Ghazali ya cewa al-ilmu murattabun tartiban daruriyan, ilimi an jeranta shi jeranta na lalura. Malamai su suka sani, su za su tsara maka daga wannan sai kai wannan, daga wannan, har ta duk wani ilimi da zaka yi haka yake. In fannoni ne, daga wannan fannin sai wannan, daga wannan sai wannan. Zaka iya haɗa fanni biyu sai a ce to kaza da kaza zaka iya haɗawa. Baka kai ka haɗa baka tsaya a fanni ɗaya, wannan fannin kai wannan, sannan kai wannan, sannan kai wannan. Sannan daga abu na huɗu shine ya zama akwai tadarruj, wato bi a hankali a hankali. In ka je ɗaukan ilimin a gaban malami, kaɗan kaɗan za ka dinga ɗauka, kaɗan kaɗan. In ka ɗiba da yawa to ba za ka gane ba. Eh, wasu malaman fiƙi in ka ɗiba da yawa sai su ce maka da haka muka tara, in ka ɗiba kaɗan sai ce da haka muka gane. Kuma haka ne, sadara biyu, sadara uku, kaɗan da haka. In ba kaɗan kaɗan ba, ba ka gane ba. Kana ƙarawa, kana tafiya har ka iya gane mai yawan. Saboda haka idan ka zo ka ɗauki abun da ya fi ƙwaƙwalwanka, ai kaman haddan Ƙur'ani ne ko? Sai ka gaje shafi 10 za ka haddace a zama ɗaya, ai za ka haddace, amma kuma gobe an nema bara a samu ba. Saboda haka kaga dole da kaɗan kaɗan kana yi. Shi yasa malamai suka ce izdihamul ulumi madallatul fahm, wato izdihamul ulumi fi sam'i. Idan ilmummuka suka yi maka cushe a cikin ƙwaƙwalwanka, to fahimtanka za ta tarwatse. Kun fahimta? Wato kai kana ga ƙoƙari kake ka cusa wannan, ka cusa, a sai kana lalata kwakwalwanka ne ka sani. Wannan ya je ya mantar da wannan, wannan ya je kana ƙoƙarin riƙe wannan, wannan ya kubuce maka, kana ƙoƙari. Amma inda tun da ka riƙe wannan sai ka ƙara, ka riƙe wa'annan ka ƙara a hankali kana tafiya, to shikenan sai ya zama ka samu ilimi. Kuma suka ce man rama ilma jumlatan zahaba anhu jumla. Duk wanda ya nemi ilimi wai lokaci guda zai same shi, to kuma ilimin zai tafi ya bashi lokaci guda. Shi yasa dole sai an samu tulu zamani, tsawon zamani, ka daɗe kana yi, ka daɗe kana yi. Kuma idan ka je kana karatu a gaban malami, amfanin dadewan shine littattafan da ka wuce nan zaka ji ana yin su, wani kuma a baya yana karanta su, ka saurare su. Na gaban ka kuma ana yi tun kan ka zo ma ka iya wani, saboda maimaitawa da ake yi, har ka zo kan naka ka ɗauka. Yau da gobe kana ji, ka ji wannan littafi har ka ji zaka iya karantar da shi, ka iya shi. To amma ka zo ka far ka gama wannan ka ajiye, ka zo ka ɗau wannan shi ma ka gama ka ajiye, to ina za ka samu ilimi? Bai zai zauna ba ai. Ai kanka ba kwamfuta ba ne. Duk da kwakwalwar ɗan adam ta fi kwamfuta, amma ita kwamfuta za ta iya ajiye maka abu da yawa a lokacin dai ba virus ne ya shiga ba, ka zo ka neme su ka rasa. To kwakwalwar ɗan adam kuma a hankali a hankali tana iya haddace abin da kwamfuta ba ta iya haddacewa, don ita memory ta yana iya cika, ko hard disk ake ce masa ne, hard disk zai iya cika, amma kwakwalwar ɗan adam ina tabbatar maka ba ta cika. In dai ka bi tsari har ka mutu kana cusa mata abubuwa, ba abin da ba za ta ɗauka ba. To amma in baka bi tsari ba kuma, wannan na shiga ta nan, wannan na fita ta nan ne. So da haka dole ka bi wato ainihin a hankali. Sannan abu na kusa da na ƙarshe shine ƙoƙari. Dole sai ka yi aljid. Li kulli mujtahidin nasibun, dukkan mai ƙoƙari yana da rabo. Idan kai ƙoƙari da ka samu. In kai ƙoƙari inda baka tamanin zaka je a ilimin fiqihun, wallahi zaka je. A farkon lamarin yana da ɗaci, bai da daɗi, kana yana kuɓucewa, amma in ka dage kuma sai Ubangiji ta ala maka fatahi. Aljiddu yuduni kulla amrin shasi'i, aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq. Ƙoƙari yana buɗe, yana kusanto da duk abun da yake nesa. Ƙoƙari yana buɗe ƙofar da take kulle.
Wa man qara albaba walajja walija. Don da ya kwankwasa ƙofa ya zarce zai shiga. Idan ka dage ka ce sai kayi, sai kayi din, kana ta shan wahalan kuma wallahi wata ran zaka yi. La astashilanna sa'ba aw udrika almuna wa man qadat al-amalu illa lisabirin. Saboda haka sai kayi haƙuri da ka samu. Suka ce ulul ka'bi bil himamil awali wa izzul mar'i fi saharil layali tarumu al-izza thumma tanamu laylan يغوص البحر من طلب اللعالي ومن رام الأولى من غير كد أضاع الأمر في طلب المحال. Saboda haka ɗaukakanka a ilimi shine raya direnka. In ka ɗauka wajen malamai, ka zo da daddare kuma ka raya daren wajen nazarin karatun da bitansa, na haddacewa a haddace, na fahimta a fahimta. Idan kai kai ka gane, ka ƙara dandakawa. In kai kai ka kasa tuna mai malam ya faɗa, ka rufe, kai alwala, kai nafila raka'a biyu, kai istighfari sau 1000, ka sake buɗe littafin, sai Allah ya maka fatahi. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake yi. Saboda haka kana yi, kana addu'a, kana yi, sai Allah ta'ala ya maka fatahi. Saboda haka duk wanda kaga ya samu ilimi to wahala ya sha. Wanda ya ce zai same shi ba tare da wahala ba, ina bata wa kansa lokaci ne. Musamman ma na fiqh da yake buƙatar nitsuwa da nazari da zurfin tunani kafin ka gane. Yanda yake da wahala, yanda aka tsara littattafin kansu dama an tsara su sai ka sha wahala ne kafin ka gane. Ba wai an tsara su yanda cikin sauƙi, saboda shafi ɗaya ya ɗauki matsalolin da in za a baje su sai ya kai shafi 20 ma ko 30. Amma in kai ka karanta ka dunkule su a wa'annan wuraren. Sannan abu na ƙarshe sai addu'a. Duk ƙoƙarin mutum sai ya haɗa da addu'a, saboda in Allah ta'ala bai maka baiwan ba kuma ba za ka yi ba. In Allah bai taimake ka ba bai zai yiwu ba. La hawla wala quwwata illa billahi. Baka da dabara, baka da ƙarfi sai da taimakon Allah. Idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa awwalu ma yajni alaihi ijtihadu. Idan Allah bai taimake ka ba, to duk abin da kake yi na ƙoƙarin kan ma shi zai sa ka kauce hanya. Sai ka wuce gona da iri wajen ƙoƙarin, sai ka je ka kauce hanya. Amma in Allah ya taimake ka kuma sai ya dinga tsora ka a daidai, ya dinga tsora ka a daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Sai ya ce anal innama ana alqasimu ko innama ana qasimun wallahu yu'i. Ni ne mai raba ilimin, amma Allah shine mai bayarwa. A sai Allah ya baka kafin ka samu. Kuma akwai mauhiba a cikin ilimi. Da farko ƙoƙarinka ka gane, ka yi ta yi, ka bukka, ka riƙe ya kubuce, a ƙarshe sai Allah ya maka baiwar riƙewan da ganewa. Abun da da sai ka yi wata kafin ka iya riƙewa ko ka gane, a awa ɗaya za ka iya gane shi ka riƙe shi. Allah ta'ala ya maka baiwan fatahin kenan. Shi yasa manzo ya ce ni ne mai ba da ilimin, amma fa Allah shine mai bayarwa. To kaga dole sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Sai ka tashi kana addu'a cikin dirare. Taraktu nawma rabbi fil layali li ajli ridaka ya maula al mawali fawaffiqni ila tahsili ilmin wa ballighni ila aqsal ma'ali. Shi na barbaci a cikin dirare na domin neman yardanka ya Ubangiji subhanahu wataala. Ya Allah ka datar da ni in samu ilimi in kai matuƙa na kololuwa. Kana addu'a kana yin ilimin inda irin su Imamu Shafi'i suke yi, ba bacci. Wallahi tallahi baka san lokacin da Allah zai maka fatahi ba. Sai ga ka tara ilimin da kai kanka baka tunanin zaka tara shi. Amma in ka sake baka yi shikenan. Imam Shafi'i ya ce idza haja an-nuwamu asbaltu abrati wa anshattu baitan wa huwa min altafi ash-shi'ri alaysa min al-khusrani anna layaliyan tamurru bila ilmin wa tusaw min umri. Idan mutane suka tashi suka bacci da daddare, shi tashi yake yana ta kuka, yana ta kuka, Allah ka bani ilimi, yanzu ba asara ba ne daren ne ya wuce ban samu wani abu na ilimi ba, Allah ka bani ilimi. Yana kuka, yana bincike akan ilimi, har Allah ta'ala ya kai shi matsayin wannan, har ya zama komai aka bashi ma yana iya haddacewa, har ya kai kololo ya zama shugaba a addini. To ko kai yanzu idan ka dage din, Ubangiji ta'ala zai baka. Allah ba tozarta aikin masu aiki. In kai ƙoƙari wallahi zaka samu ilimin fiqh, kuma Allah ta'ala ya cusa maka shi a kwakwalwanka ba a littattafai kawai ba. Ya zama duk inda kake, kamar yadda Imam Shafi yake cewa ilmi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni sadri wi'a'un lahu la badna sunduqin in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace ni ilimi na yana tare da ni ne, ba yana cikin akwati ba ne. Da a akwati ake sa littattafai. Kamar yanzu ka ce ba yana cikin kanta ba ne, za ga malami ya jera kanta ya cika falo, amma ba ya karanta ba ne, sai dan abin da ba za a reza ba. Galibi ado muke yi da littattafin kawai, in ka zo dai ka gani ka yado da ba karanta su ake yi ba. Wa inda sheki ajza'un kibarun mujalladatun walakin ma qara'aha. Ga ba ga mallaman da ma ba a karanta su ba. To idan ka zo ya ce ni ilimi na ba yana kan kanta ba ne, a'a yana ƙirji na ne. Al ilmu ma hawahu sadru la ma hawahu al qimataru.
Suka ce ilimi abin da ƙirji ya taro, ba abin da kanta ta taro ba. Duk tare da tabiyanka in babu a kwakwalwanka, ai kaga ba ai ba, babu wani abu. Yace to ni in ina gida ma ilimi na yana gida, in ina kasuwa ma ilimi na yana kasuwa, ko akan hanya ka tare shi zai baka ilimi, duk inda ka same shi zai baka. Wannan shine malami na hakika kenan. Amma in ka tambaye shi wacce to da ka tashi na koma gida na bincike, duk abin da aka tambaye shi sai ya je ya duba. Kaga ilimin yana cikin littattafai ne kenan. To wannan din ma ƙoƙari ne a musamman irin wannan zamanin da abubuwa suka lalace. So da haka muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana himma, ya ƙara mana ƙoƙari, mu samu mu fahimci fiqihu, mu samu ɗan daidai gwargwado, ko da ba mu samu irin wa'incan malamai magabata ba. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha lirrijali falahu. Ka dan mu dan yi koyi da su ko da ba mu samu wato ainihin irin nasu ba. Ubangiji ta ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wanda suka shirya wannan abu, Ubangiji ta ya saka musu da alkhairi, musamman wannan santa ta Ibadur Rahman, musamman shi limamin wannan masallaci Dr. Abdulrashid, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, da kuma Dr. Ahmad Gala, Allah ta Gala ko Gana ne, to Dr. Ahmad Gana, Allah ya saka masa da alkhairi. Har gida je ya same ni a Yola, ya ce yana buƙatar duk Allah na zo na yi karatu a wannan wuri, amma fa an yi watanni fa. An dai ana ta bibiya dai har Allah ta'ala ya kaddara kuma na zo din. Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.